يا رسول الله.
ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwanmu masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da safiya. Yau 6 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1447 ko, wanda ya dace da 23 ga watan biyu, miladiya 2026. Allah ya dawo da mu wannan masallaci mai albarka, masallacin Raudatu Ulil Albab, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba tare da yan uwa masu albarka a wannan littafi na Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Wannan shine karatu na shida. Za mu ɗaura daga inda aka tsaya insha Allah. Malam ya ce, kar ku manta muna bayanin abin da Allah ta'ala ya bayyana a cikin Alƙur'ani ne na karama ta Annabi Muhammad da matsayinsa ko da abin da Allah ya keɓance shi da shi, wato ainihin bayan abin da aka ambata a baya. Yau zai tattauna game da faɗin Allah, inna a'tainaka alkausar, lalle mu muka baka alkausara. Alkausara kamar yadda aka sani tafki ne, ana ce mai tafkin alkausar. Allah ya azurta manzan Allah da wannan tafki wanda ƙorama ne a gidan aljanna. Ya ce fasalli li rabbika wanhar, ka yi sallah domin Ubangijinka kuma ka soke raƙumi a matsayin baiko da za ka nemi kusancin Allah da shi, kai sadaka da naman. Inna shani aka huwa al'abtar, lalle mai aibanta ka shine mai yankakken albarka. Inna shani aka huwa al'abtar, kalmar shani aka shine mai wa yawwa, kalmar shani mai aibanta wani abu ana ce mai shani. A'lamahu Allahu azza wa jalla bima a'tahu, Allah subhanahu wa ta'ala wato ya sanar da shi bima a'tahu, abin da ya bashi na alkausar. Hauduhu shine ake cewa tafkin annabi. Waƙila aka ce naharun fil janna, ƙorama ce a gidan aljanna. Waƙila wasu ma suka ce alkhairul kathir, ana nufin alkhairi mai yawa. Waƙila wasu suka ce ash-shafa'a shine ceto. Waƙila wasu suka ce al-mu'jizatul kathira, mu'jizozi ne masu yawa, duka an faɗa. Waƙila wasu ma suka ce annubuwa, annabta ake nufi. Waƙila wasu suka ce al-ma'rifa, ilimi da sanin Allah ake nufi. Duk wanda ka doka dai ba wanda Allah bai ba annabi ba, sai dai magana cewa korama ne a aljanna yana da ƙarfi. Thumma ajaba anhu aduwahu, daga nan kuma Allah ya ba da martani ga maƙiyin annabi. Maƙiyin annabi, duk mai ƙin annabi Allah ya bashi martani. Wa radda alaihi qawluhu, kuma aka mai martani. Fa qala ta'ala, Allah ya ce inna shani aka huwa al-abtar, lalle mai aibanta ka shine mai yankakken albarka. Nan kafiri ne ya aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa duka duka kwana nawa ne zai mutu kawai, kuma dama bai da 'ya'ya, bai da wanda za su gaje shi su ci gaba da wannan sako. To saboda haka duka kwana nawa ne, ai yana bai da albarka, shi yana da yankakken baya, kamar yadda ake cewa yankakken baya. Sai ya ce a'a, inna shani aka huwal, mai aibanta ka shine mai yankakken wa baya, shine mara albarka, ai aduwuka wa mugiduka. An gane wannan ko? Wato wanda yake makiyinka mai kinka, ya halitta ma ka ce aduwaka da mubgidaka, makiyinka mai kyamanka shine mai yankakken albarka. Muje to al'abtar da ya ce alwa al'abtar shine alhaqiru, wulakantacce, azzalilu, kaskantacce.
Ko kuma al-mufrad al-wahid, wanda zai rayu shi kaɗai, ko kuma alladhi la khaira fihi, mutumin da bai da alkhairi. Kowanne ka ɗauka dai zagi ne aka yi wa annabi, amma dai wanda ya zagin ta koma kansa kuma ya taɓe. Wa qala ta'ala, Allah ya ce: wala qad atainaka saɓan min al-matani, mun baka ayoyi guda bakwai da ake yawan maimaita karatun su, wal qur'an al-azim, da kuma qur'ani wanda yake maiwa mai girma. Wala qad atainaka saɓan min al-masani wal qur'an al-azim, mun baka ayoyi guda bakwai da ake yawan maimaita karatun su da kuma alqur'ani mai girma. Wasu sun ce suratul fatiha kenan ko suratul fatiha. To me yasa kuma aka ce wal qur'an da alqur'ani? An faɗi fatiha kafin a faɗi qur'ani, duk da cewa ita ma qur'ani ce, saboda muhimmancin fatiha. Kila an ce as-sab'a al-masani, abinda aka ba manzon Allah wanda aka kira sab'ul masani, as-suwar tiwal al-awwal, an ce wai surorin nan ne masu tsawo, an gane ko, na farkon alqur'ani, irin su Baqara, Al Imran, Nisa'i, Ma'ida da sauransu. Wal Qur'an al-azim ummul Qur'an, aka ce shine Fatiha. Wa qila, wasu suka ce as-sab'ul masani da ake magana ummul Qur'an, Fatiha kenan. Wal Qur'an al-azim da aka ce al Qur'an al-azim sa'iruhu, sauran surorin kenan. Wa qila, wasu suka ce as-sab'ul masani ma fil Qur'ani, abin da yake cikin alqur'ani ne guda bakwai. Min amrin, a cikin Qur'ani akwai inda Allah yake bada umarni, wa nahayin, akwai inda Allah yake hani, wa bushra, akwai inda Allah yake bishara, wa inzarin, akwai inda Allah yake gargaɗi, wa darbi masalin, akwai inda Allah yake buga misali, wa idadi ni'amin, akwai inda Allah ke ƙirga ni'imar da yawa bayi. To wannan sune guda bakwan. Wa atainaka naba alquran alazim kenan, sai kuma muka baka labaran da ke cikin Qur'ani baki ɗaya. Kaji wani fassara. Wakila, wasu suka ce da aka ce wala qad atainaka saɓan min almasani, mun baka, abinda ake so dai ka gane Allah ya ba annabi, kaga matsayi ne. Aka ce summiyat ummul qur'an masani, an kira Fatiha da suna masani, li'annaha tusanna fi kulli raka'a, kun ji, dan ana maimaita karatunta a kowace wa raka'a. Wakila aka ce balillahu ta'ala istasnaha li Muhammadin, Allah ta'ala yayi togaciyan Fatiha ne ga annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, wadda khara halahu, ya taskance ta nashi ne, duna sa'iril anbiya, banda sauran annabawa. Kenan shi kada aka bawa Fatiha, an gane ko? Balma ya zo a hadisi an buɗe wata ƙofa da ba a taɓa wa buɗe ta ba, wata nan ne mala'iku suka fito, mala'ika shi ma wanda bai taɓa wa saukowa bai sauko ta wannan kofan musamman dan a kawo suratul wa Fatiha. A ƙofa ta musamman aka buɗe mata, mala'ika na musamman ne ya fito ya yi rakiya dan a kawo Fatiha. Wato Fatiha tana daraja cikin Alƙur'ani, daraja, tana da daraja sosai. Wannan akwai wani saƙo a nan kuma mai mahimmanci, shine galibi albarka ba ta cikin yawan abu. Kun gane Hausa na? Ba yawan abu bane yake nuna me shi yana da albarka. Albarka Allah ne yake sanya ta abin da ya ga dama ya sanya, sai ya ga kaɗan amma mai albarka, sai ya ga wani mai yawan, mai yawan sosai amma ba albarka, ba zai iya abin da mai kaɗan yake yi ba. Yanzu misali za ku ga cewa suratul Fatiha duka ayoyinta ba su wuce guda bakwai ba, amma a kaf Qur'ani wata sura ce ne a ganin ku aka ba ta ƙarfin da aka ba Fatiha? Akwai ne? Ko su kul huwallahu da ake maganin ta adilu sulusul Qur'an ba su kai Fatiha ba. Dan ita Fatiha cewa aka yi an ba annabi ita, wala qad atainaka sab'an, da aka tashi a Qur'anin za a zakulo wata sura ce za ta wakilci sauran gaba ɗaya, sai aka ce Fatiha. Sai ya zama an yi tasmiyatul kulli bismil juz'i. Ka gani? Bayan wannan sai ya zamto duk sallah sai an karanta ta, babu sallah ga wanda bai karanta ba. A kaf Qur'ani ka gaya mun sura da zaka ce babu sallah ga wanda bai karanta ta ba, wata sura ce? Ai Fatiha ne. Duk wata sura da za a karanta bayan Fatiha zaɓi ne. Idan aka ce ga wata sura nan baka taɓa karanta ta ba a sallah har ka mutu, kana da matsala wurin shiga aljanna dai kai Fatiha? Ai akwai su ma da yawa, ai ba kowa bane yayi sokan Alqur'ani. In ma an yi sokan, ba kowa bane yake da haddan kowace sura. To wani har ya mutu ma bai taɓa karanta suratul A'rafi ba, ko An'ami ba, ko Ma'ida ba a cikin sallah. Amma sallan ta inganta, wanda ya rayuwarsa ta inganta misali, amma da bai karanta Fatiha ba fa, kaga ga ta aya bakwai ba yawa, amma Allah ya mata wa Albarka, albarkar ake nema a cikin komai, ka roki albarka. Kun tuna misalin da muka buga ran nan ko? Misalin haihuwan kariya da haihuwar tinkiya. Tinkiya gaya nawa take haihuwa? Gaya biyu. Ka sami haihuwan biyu biyu ma sai a tsaya kamar nan. Amma kariya tana haihuwa har nawa? Har 10, har 10. A ce haihuwa kaman kariya ko? To amma kuma wa ya fi albarka? Tinkiya. Da a ce kare ne ake laye da shi da sun kare ko? Da sun kare. Albarka ake kallo, ba yawan ba. A wasa na'am. Wa summiyar Qur'an, wa summiyar Qur'anu masani, an sanya ma alqur'ani suna masani shi kuma li'anna al-qisasa tusanna fihi, domin zaka samu labarai kissoshi ana maimaita su a cikin alqur'ani. To da dama za a ga ana maimaita labarai, a faɗa a nan, a ƙara maimaitawa a wani wuri, a ƙara maimaitawa a wani wuri. Araftum? Wakila aka ce as-sab'ul masani da ake magana, as-sab'ul wa masani, wato akramnaka bi sab'i karamat. Wancan abin a cire shi daga nan ya dawo saman nan. Tsakiyar mutane zai iya takura mu wanda yake kusa da shi ko? Sai ya dawo saman nan. Yace akramnaka bi sab'i karamatin, kenan mun karrama ka da karamomi guda nawa? Guda bakwai. Shine bi sab'i karamat, mun karrama ka da wato karamomi guda bakwai. Mafhum? Alhuda, shiriya, wan nubuwa, da annabta, kuna irgawa, war rahama, da me kenan? Rahama, wa shafa'a, da wa ceto ko walwalaya, da kuma ƙauna da soyayya. Wilaya kun san wancan shine na shugabanci, alwalaya na ƙauna, taimako da sauransu. Mai Allah ce hunalikal wilaya ko walaya? Na'am, hunalikal walaya, kaga soyayya da ƙauna ke lillahi alhaq. Wa ta'zim, da mutuntawa, was sakina, da natsuwa ko. Wa qala ta'ala, ya ce wa anzalna ilayka dhikra, wancan ta fita, sai ya ce mun saukar maka da azzikir. Wasu sun ce azzikir a nan Qur'ani, wasu sun ce azzikir sunna. Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, dan kai mutane bayanin abin da Allah ya saukar musu, wa la'allahum yatafakkarun, ko za su yi tunani mai zurfi. Haka ne? Kaga a nan Allah ta'ala ya ce anzalna ilayka, kenan shi aka saukar ma Qur'ani. Duk duniya wa kake da shi wanda aka saukar ma Qur'ani banda annabi? Na biyu, wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira, ba mu aike ka ba sai zuwa ga daukacin mutane baki ɗaya, kana mai bishara, kana mai gargaɗi. Nan ma kai tambaya mana, wane ne manzo guda ɗaya da zaka ce an aiko shi zuwa ga duniya duka? Babu. Ai ya zo a hadisi, wa kana nabiyyu ba'athu ila ummatihi khassa wa bu'istu ila nasi amma. Kowane annabi ana aiko shi ne zuwa ga mutanensa a keɓance, ni an aiko ni zuwa ga mutanen duniya baki ɗaya. A aje ta gaba. Wa qala ta'ala, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni manzan Allah ne zuwa gare ku fata. An gane kalmar fata duka. Alladhi lahu mulku samawati wal ardi, wannan Allah ne wanda shike da mulkin samai da wa da kasai. La ilaha illa huwa, babu abin bautawa da gaskiya sai shi, yuhyi wa yumit, shi ke rayawa, shi yake kashewa. Fa aminu billahi wa rasuli, lalle ku yi imani da Allah da manzan Allah. Annabi, wannan annabin al'ummi wanda bai iya rubutu ba, bai iya karantawa kuma, alladhi yu'minu billahi, wanda kuma annabin naku yayi imani da Allah haikan, wa kalimati, kuma yayi imani da kalmomin Allah. Wattabi'uhu, ku bi wannan annabin naku fa, la'allakum tahtaduna, dan ku samu shari'a. Anan ma dai kaga shine manzo zuwa ga mutane baki wa ɗaya. Kuma duba yanda aka ce annabiyul ummi, annabi, amma kuma ya zo da abin da ya gagar duniya. Wa qala ta'ala, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana, ba mu aiko wani manzo ba sai da harshen mutanensa. An ji wannan ko? Dan yi musu bayani. Amma tambaya, mu da muke misali nan yanzu Hausawa da wasu mu Yarbawa, wa'insun mu Fulani, wa'insun mu kaza, da yaran mu aka aiko annabi? Na'am. To amma duk wani annabi a baya da yaran wa mutanensa ake aiko sa, amma annabi Muhammad aka aiko shi da yaren Larabci kuma zuwa ga dukkan duniya.
Kuma gashi na cikin ikon Allah, abin mamaki, ba yaranmu ba, amma muna gane addinin lahiya lau. Yadda muke fahimtar shi in mun karanta haka, in ka je Saudiya duk ɗaya ne. Ka duba yadda Allah ya zaɓi yaran, ya sauwaƙa shi ga duniya duka, yara ƙanana da mata da maza da kowa ana koyansa kuma ana iyawa. Ya haɗa kan duniya duka. Yanzu da larabci ne duk inda ka je za a iya magana da kai. In kana son ka samu wani yare ne yanzu za ka yi, duk inda ka je a duniya za ka iya samun abokin communication, to shine larabci. Ka gane? Duk ƙasan da ka je, ko China ne, kai musu gwangwan ba su gane ba, to kawai ka ce ina masallaci. Da an kai ka masallaci sai ka ce ma imamin kaifa halukum, sai ka ji ce ni'mal halu alhamdulillah, min aina anta, kaza kaza, shikenan kun haɗu. In ba ka yi larabci, in mutum bai iya ba kaga sai ya dage ko, inda dama yaran alqur'ani ne Allah kuwa, sai mutum ya dage sosai, tun daga islamiyu nan sun yi sauƙi, kuma ana ta karatun nan dai a wurare da yawa ko, sai mutum abin nan za a ga shine duk inda ka je a duniya lafiya lau za ku yi magana da masu addinin wurin da ɗaliban ilimin wurin. Ko da kawai ka ce ina wata islamiyya, na tabbatar kana shiga islamiyyan nan sai ka samu masu jinwa larabcin nan, za ka samu abokan magana, ko me za ka gaya musu kuma za su gane. Kaga yadda Allah ya hikima wannan. Kuma a duk duniya, duk ƙasar da ka je, kawai ka nemi islamiyya ko masallaci, in dai ka yi larabci za ka samu abokan magananka. Wannan yaran za ku yi ta yin shi da su ko shekara nawa za ka yi ana fahimtar juna. To wannan bilisani qaumihin nan da aka faɗa, sai ya ce fa khassahum bi qaumihim. Ka duba yadda aka keɓance kowane annabi da mutanensa. Wa ba'asa Muhammadan, amma ya aiko annabi Muhammad ila al-khalqi kafa, zuwa ga duniya gabaki ɗaya. Karatun na fita? Kama qala alaihi salatu wassalam, kaman yadda manzon Allah ya ce bu'istu ila al-ahmari wal aswadi, Allah ya aiko ni zuwa ga farar fata, ba fara ba, zuwa ga jan fata da bakar fata ko. Wa qala ta'ala, Allah ya ce annabiyyu, kaga manzon Allah, aula bil mu'minina min anfusihim, shi yafi cancanta mumunai su kaunace shi su jibince shi sama da kawukansu. Wato dole ka so ran annabi sama da ranka. Wa azwajuhu ummahatuhum, matan annabi iyayen mumunai ne. In kun tana karatun nan jiya jiya muka yi ko, muka ce sayyidina Abubakar yarsa za ta ce ina kwana baba, shi kuma ya ce me, lafiya lau mamanmu, saboda mamansa ne a addini, shi kuma babanta ne a haihuwa. An ce ma Abbas wai dan Abdul Muttalib, da kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wane ne babba? Bi ma'ana kaman waye girmi wani? Yace shine babba amma na fi shekaru. Shine babba amma na fi shekaru. Allahu akbar. Eh mana. Kun gane hikimarsa? Kenan ya girma manzon Allah kaɗan, amma kuma waye babba? Saboda matsayin da Allah ya ba annabin. Wannan kan ko mahaifin annabi da Allah ya kaddara wai ya tashi ya girma, annabi ya girma tare da shi ya musulunta, to dole ya itirafi da wannan cewa eh na girme shi dan girma, amma shi ne babba. Saboda shi Allah ya zaba ya aiko shi a matsayin annabi manzo, kuma ya ce kowa ya masa biyayya, kuma cikin masu biyayya har da babansa da mamansa, sai sun bi shi za su je aljanna. In ba su bi shi ba wuta za su je. Su kawo ko girma ya tattara. An fahimta ko? Shi yasa har matan annabi a gida da kake gani mu'amala ne take mai kala kala. Akwai mu'amalan su da annabi a matsayin manzo, wannan da ya ce kaza ba sa taɓa saba. Akwai kuma lokacin da suke gane cewa yanzu ya aje rigan annabta, yanzu yana magana da su ne a matsayin wa mijinsu. To a irin wannan halin ne zaka ji an ta suna dan sa'in sa da shi da kaza akan harkokin cefane ne. Amma akan harkan da ke da alaka da addini, a wannan ba sa ja'in da ko yawwa. Ko ka ji an ce maka ai sun ma hana shi fita masallaci, sun riƙe sun ce sai ya ba da kuɗi kaza kaza. Sayyidina Umar yayi sallama sun tarwatse, ya ce yau gara ma da ka zo mai maza mu tsere mu tafi. Duk irin wannan za a ga ababi ne na harkan cefane da sauransu. Amma a harkan annabta in ya ce eh eh ne, in ya ce a'a, su ma suna fahimtar cewa wannan fa da wahayi yake magana a nan, nan kuma mijinmu ne. An gane? Shi yasa kai aka ce ka kula lokacin da kake karanta tarihi na matan annabi da alaƙar shi da matansa.
Kar ka ga an ce ai Aisha lokacin hadisul ifki annabi ya mata magana ya ce Aisha idan kin yi laifin nan ki faɗa mana, in kin yi laifin nan ki faɗa mana, roƙa miki gafaran Allah. Ta ce iyayenta ku bashi amsa, suka ce ke za ki bashi amsa, me za mu gaya mai, ba ki ake zargin kin yi zinan ba, in kin yi ki faɗa mai kin yi, inda kaga ba ta yi ba, munafukai ne suka yada. Sai ta juya masa baya, ta kalle shi da iyayen ta ce Allah zai taimake ni akan abin da kuke siffanta ni da shi insha Allah. Ta juya ma annabi baya. Yanzu alakanta ne da wa? Da mijinta. Dama an kaɗan ɓata matan kare wani lokaci takan maka yaji kaɗan, to wannan alaƙa ne tsakaninta da wa. Amma kar ka zo ka ce kika ba annabi baya, inna lillahi, shikenan kin zama kafira. A'a, ya za ka kafirta matan mutum? Mu'amala ne na mata da miji, ko ya faɗa wani lokaci su ma su faɗa, an fahimta ko? Wannan duka mu'amala ne nasu, ko su nuna wani abu na kishi, an fahimta ai, duk irin wannan. Aisha cikin dare annabi ya taɓa tashi sai ya fita, ya fita daga bargo suna kwance, sai ta yi zaton zai tafi ɗakin kishiyanta ne. Sai kaga mutumin nan yau fa ranar kwana na ne. Sai ta tashi tana bin shi a hankali, tana bin shi a hankali. Ashe shi kuma manzala fita ma gidan zai, bai tsaya ko ina ba sai da ya je ina makabarta. Ya je makabarta ya addu'a wa mutanen kaburburan nan duka, sai ya juyo. Ita kuma ta bi shi hau wajen, saboda akwai wata matan a wani gidan can ba nan gidan, ita ce Safiya. Safiya tana can gidan Zaidu ne. To kaga ko da bai shiga maybe can zai tafi Safiya. Ta dai bi shi ne. Sai ta ga ashe ma bawan Allah makabarta zai je addu'a. Yayi musu addu'o'i, yayi musu addu'o'i, ashe Allah ne ya masa wahayi, suna buƙatar ai addu'o'i. Ƙarshe ya dawo. Yana juyowa, ita ma ta juya da sauri. To da yake kun san mun karanta annabi sallallahu alaihi wasallam in yana tafiya za a ga kamar ana hankada shi ne, haka tafiyan shi take. Shi yasa in kuna tafiya da shi kai zaka dinga gudu gudu ne, haka ɗabi'an tafiyan annabi take. To in ta yi tafiya normal tafiya sai ya cin mata, kuma tana jin kunya na zargin da ta yi mai, so ba mata so ya gane ta zarge shi. Sai ta daga kafa, kai ta gafa zai cin mata, sai ta ruga da gudu, ta koma kan gado, sai ta kama haki. Shi kuma sai ya shigo ɗaki, sai ya ji tana haki, sai ya ce Aisha lafiya? Hankalin shi ya tashi saboda tausayinta. Lafiya, bayan na fito wani abu ya same ki ne? Ta ce ka gane matsalan, in ma na ma ƙarya Allah zai gaya. Wallahi in ba na gaya ma ƙarya Allah zai gaya maka ya ce ƙarya ta ma. Bari in gaya ma gaskiya, na ɗan tsoka cewa za ka je ɗakin kaza ne daga cikin matanka, shine na ɗan bika dan tsaro. To kuma shine sai ma na ga ashe ba can za ka je ba. Ya ce oke, dama ke ce duhu duhun da na hanga, ai na ga wani duhu duhu, dama ke ce. Tace gaskiya ni ne. To sai abin bai mai daɗi ba, sai ya ɗan ɗauki hannu sai ya bigi ƙirjinta haka, ya ɗan hankaɗe ta a ƙirji, sai ya ce yanzu kina tsammanin Allah da manzo za su ha'ince ki? Bi ma'ana a ɗauki ranar kwananki a je a ba wata, ko kin ɗauka mijin naki wani miji ne a haina iya, ko ba gaskiya ba ne? Ai annabi ake magana sallallahu alaihi wasallam, zai yi wannan ha'incin ne? Ba zai yi wannan ha'incin ba, mustahil. To tambaya, ya wanda ya zargi annabi da ha'inci, me hukuncin shi? Kafiri. To yanzu Aisha mai ce? To ai karatun da dama nake so ya fito kenan. Yanzu alaƙar Aisha ne da wa? Da mijinta. Ba ruwanka ka shigo ka kafirta ta. In ku aka ce duk wanda zai yi mu'amala da manzon Allah da ƴaƴansa da matansa da iyayensa da kowa, mu'amala ake so mi'a fil mi'a, 100% a matsayin shi na annabi, to mu'amala da shi zai zama yana da wahala, akwai kuma hatsari, sai ma a koma ana gudunsa. Sai ni mai ruwa ya za a yi na aure shi, wanda da ka zo kawo mai ruwa an kai mistake ya dan jika shi sai wuta, ko ba haka ba ne? Wa zai yadda ya auri ma manzon Allah? Yaransa ma da ya haifa su ma suna cikin hatsari kenan. Mu babanmu wani irin baba ne, in ya dan maka ma abu ka dan yi fushi ko ka dan nuna a fuskan ka sai wuta, saboda za a ce annabi ne ya ka ɓata rai ga annabi, ya kai gunaguni.
Amma kaga da yake ba annaba ba ne a mu iyayenmu, kaga wani lokaci kaga mutum da ya ɗan shedancin shi da sauransu dai, Allah ya yafe. A ɗan yi gunaguni wani lokaci, wani abu bai maka daɗi ba, duk ba ana yi ba ne wani lokaci dai, amma dai Allah ya yafe, kuma aka yi hankali ana dainawa. To da annabi yana tuntuni ka je wuta misali, in ya zama ba a ba da uzuri. Shi yasa Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin Ilamul Muwaqqi'in a Rabbil Alamin yayi ƙoƙari sosai, dan wannan maganganun shi ne nake takaita muku. Yayi ƙoƙari ya nuna cewa akwai mu'amalar annabi da matansa, mu'amalar annabi da ƴaƴansa, akwai ma mu'amalar annabi a kasuwa. Yanzu annabi ya zo shagonka, kayan da ke sayarwa ₦100,000, sai annabi ya siya 80,000, sai ka ce gaskiya ban siyar ba, ka dan ƙara. Sai to na siya 90, gaskiya sai ka siya 100 nan zan iya siyar maka. Sai to ni kuma gaskiya 90 nan siya, to gaskiya ba zan siyar ba, ka je gaba. Yanzu ya matsayin wanda ya kora annabi, ko ya matsayin wanda ya kora annabi ya ce sai ka je gaba, kuma annabin ya tafi gaban. Yanzu aku kafirta ɗan kasuwan nan? Yanzu annabi ne a matsayin wanda ya zo kasuwa zai yi wa, idan ka gaba ka ta ba za ka faɗi, ko ba ka da kirkin da za ka iya yafe mai, ko ba haka ba, ka ce ban siyar ba, sai ya je gaba. Ba wanda zai zo ya ce annabi ya zo siyayya wurinka dan baka ci riba ba ka ce ba za ka siyar ba. To innal ladina kafaru kaza kaza kaza. A nan mu'amala shine da mutum a matsayin ɗan kasuwa ya danganta. Shi yasa ga in ba manta ba Jabir ko mai raƙumi, annabi ya ce ka sayar min da raƙumi ne, ya ce gaskiya ba na sayarwa ba ne. Ka sayar min, ya ce ba fa na sayarwa ba ne. Ai haƙuri, ka gani, sayar min, ba zan sayar ba. Kar ka zo ka ce annabi kake wa gaddama kana ja in ja da shi. A kasuwa ake yanzu, ba masallaci ba. Yanzu harka ne suke na yan kasuwa, ƙyale su kayan su. Yanzu wata riga shi ma annabi ya sa yanzu na mai siyan kaya ko mai siyarwa, an gane? Amma daga ƙarshe ya ce me, ka siyar min. Nace da ya ga ya matsa sai ya ce to na siyar, sai ya bashi kuɗin, ya ce to amma sai ya kai ni gida na je na soce kaya, tunda dai na siyar maka ni ban shirya ba. Ya je ya soce kaya kuma ya dawo mai da raƙuminsa. Annabi ya amsa, ya ce yanzu kana ganin kamar na tauye ka ko na amshe ma raƙumi baka yi niyyar siyarwa ba. Ya dai shiru, ce kawai. Kaga akwai nauyi ka ce wallahi kuwa ni ka matsa mun ne saboda darajar annabi. Sai manzo Allah ya ce gwada ka ne Jabiru, ga kuɗin da na baka ka riƙe, na baka halal sadaka, raƙumi kuma tafi da kayanka, ba siya zan yi ba, wasa nake maka, kuɗin kawai na tsohon baka sadaka. Eh, kawai shikenan, ya bashi kuɗin kuma ya bar masa wa. Amma an nan fahimci wayannan abubuwan. To wannan annabi muke magana ko, to har malaminka da malamin mu duka akwai mu'amalan matansa da shi, akwai kaza. To in ka ji matan shi na zazzaga mai wani lokaci sai ka wuce, ba da kai ake ba, karkale ko ka ce malam kike ma haka, ki ba a hankali ba. Ba ruwanka, ka wuce ko? To ka wuce. Wannan mu'amala shi ne da matan shi. Haka ne? Allah ya mana albarka. Amin malam. Haka ma sun ce akwai annabi a matsayin alƙali fa. Amma ba a matsayin alƙali wani lokaci zai zo ne a matsayin zai yi alƙalanci. To yanzu kuma ba shi ba ne a matsayin wancan annabin da ake ma wahayi da ka sani. Yanzu alƙalanci ne. An fahimta ko? Zai yi hukunci, abin da ya bayyana gare shi zai yi. Zai iya daidai a nan, zai iya zama kuma bai bayyana gare shi ba saboda wani ya fi iya surutu, ya kawo lauya. An gane wannan ko? An yi maganganu, sai manzon Allah ya ɗauki ga gaskiya a nan bai sani ba, sai ya ba da ita a can. Har ma da kansa ya faɗa ya ce duk wanda suka kawo min ƙara a kotu, zai iya yiwa in ɗauki gaskiya in ba da ta inda ba nan take ba, in ɗauki ƙarya in kai ta inda ba nan take ba, saboda iya magana mai magana. Ya ce to ni dai ina hukunci da zahiri ne, ban san gaibu ba. Duk wanda ɗauki haƙƙin wani na bashi ba nashi ba ne, ya ci wuta. Shi yasa da wannan suka fidda wata ƙa'ida ma a qawaidul fiqhiyya cewa dan alƙali ya baka abu a kotu baya halatta maka abin sai in ya tabbata naka ne. Da za ka ɗauko lauya a yi shari'a a buga ta, sai lauyanka ya nasara ya winin wannan kes ɗin, a ɗauko haƙƙin da ba naka ba a baka. To in ka je ka ci ka ci haram, kar ka ɗauka wai alƙali ya bani a kotu. Tun da ka san ba naka ba ne, ka gaya ma alƙali gaskiya cewa alƙali wannan kuɗi ba nawa ba ne, matsalan kawai lauya na ya fi iya bayani ne, ka ɗauka ni nake da wa magana ta gaskiya, kuɗin nan ba nawa ba ne, a ba mai kaya kayansa. In ko ka ci wai dan alƙali ne ya baka a kotu, to ba alƙali ya bani ba, ba hukunci aka yi ba a kotu, ai ka san ba naka ba ne.
Hukumul qadi la yuharrimu halalan wa la yuhallilu harama. Hukuncin alkali baya halatta maka haram, baya haramta halal. Ya fita? To ina jin mu sa kai a karatun nan. An dai gane annabiyu aula wa azwajuhu. To malaman tafsiri suka ce da aka ce aula bil mu'minina min anfusihim, ai an gane wannan ko? Wato ainihin anfaqahu fihim min amrin fa huwa madin alaihim kama yamdi hukmu sayyidi ala abdihi. Wato anfadahu fihim min amrin, ya fi kowa ƙarfin zartar da umarni a cikin bayi. Fa huwa madin alaihim, shi mai zartar da umarni ne akan su. Annabi in ya ce eh ta zama wa eh, in ya ce a'a fa fala abarra fi qawli la minhu wala na'ami. Haka ne? To saboda haka kama yamdi hukumu sayyidi ala abdihi, kaman yanda hukuncin shugaba ke zartuwa akan bawansa haka. Wakila aka ce ittiba'u amrihi aula, abi umarnin annabi shi yafi dacewa mai ittiba'i ra'ayin nafsi da kabiya wa ra'ayin kanka. Wa azwajuhu ummahatuhum, matan annabi iyayenmu ne, haka ne, haka ne. Duk da ɗan shi'a anan zaka ji suna cewa an ce Aisha uwar mu ne ko? To su in suka ce wannan uwar zagi ne suke yi. Kun gane? Uwar mu ne sai aka ce ko zagi ne suke yi. Mu kuma muna faɗi ne da mutuntawa, Aisha uwa ce a gare mu, ba wallahi ba na zagi ba. Da gaske muna nufin mama ce na addini, tunda matar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Kuma da mun rayu da ita ma za mu mata hidima da ake ma iyaye mata, za mu kai mata omo, za mu kai mata duk abin da ake kai ma iyaye mata, saboda ta cancanta dan matan annabi mu. Sai yasa su sahabban da suka rayu a lokacin kullun gidan Aisha baya rabuwa da kyaututtukan su. Haka ne ko ba haka bane? Har ma suka haɗu suka ce wa manzon Allah alaihi salatu wassalam, muna so ka tara sahabbai kai musu bayani su dinga adalci wurin kawo kyauta, me yasa yafi yawa a ranar Aisha? Yace ku kalli me kuke faɗi faɗi kawai zai zo in tara mutane sai in ce da Allah duk wanda zai min kyauta sai ya dinga kaiwa kowane ɗakin mata na. Haba, dama shi yace a kawo, ba su suka ga dama ba, sun gano ga inda yafi karkata, kuma sai ya zamto kowa idan zai yi kyauta ya fi so ya kawo ran da annabi ke ɗakin Aisha, saboda hakan zai faranta mai rai. Ba shi ya ce ayi ba. Mata annabi suka tare suka yi mitin, suka tura Fadima ko ta je ta samu manzon Allah ta faɗa, ta ce suna roƙon adalci, kuma a gaya wa mutane in za a yi kyauta a daina kawo ranar Aisha kawai. Fadima ta je ta gaya wa annabi saƙo, ya ce ba kya son abin da nake so? Ta ce ina so. Ya ce to ke ma ki so Aisha, ke ma ki bi. Ta ce na bi, sai ta tafi. Ta dawo suka ce yauwa kin dawo, me ya ce? Ta ce ya ce ni ma in so ta. Wallahi malam, ina faɗin wannan saboda akwai mata a nan. Allah bai yi zuciyar namiji na iya daidaita soyayya ba, amma zai iya yin adalci. Irin abin da ya siyo miki ya siyo ma wancan, irin abin da ya ba wancan, wannan namiji zai iya yi. Wannan bai da wani wahala, zai iya yi. Amma soyayya a cikin zuciya ya daidaita tsakanin mata ta farko da mata ta biyu, ana iya samun wani ya rinjaye, ko ya fi son uwar gidan ko ya fi son wa amaryan. A wurin soyayya ake magana. Wannan Allah ya ce ba za a iya adalci ba inda a soyayya ne, dan shi soyayya aikin zuciya ne, involuntary action. Walan ya ce lan tastadi'u an ta'dilu bainan nisa'i fil mahabbati walau harastum fala tamilu kullal. Amma adalci, irin abincin da aka ba nan gidan a ba can gidan, wannan abu ne mai sauƙi, ai shi ke siyowa, zai raba biyu ne kawai, ya kai can ya kai can, wannan lafiya lau, tufafin ma lafiya lau ne. Amma soyayya wannan har manzon Allah alaihi salatu wasalam matan shi ma sun gane in dai soyayya ne Aisha ta fuwa ta fi shiga ransa. Kuma daga cikin abin da ya bata wannan shine mace ce mai tsoron Allah, mai tsoron Allah ce, kuma tana da ilimi, kuma tana aiki da shi. Kaf matan annabi ba mai iliminta, dukkansu ta karantar da su. To su ma da suna da adalci ya kamata su so ta ko? To yasa su ma sun yi kishi da ita ne kawai a zahiri, amma wallahi suna son ta saboda masu adalci ne, saboda duka ta fi su ilimi, kuma duka sun karu da ita. Kuma ita ce Allah ya aje wa al'ummar musulmai ta yi tsawon rayuwa, duka sauran kusan sun mutu sun batta, ta yi tsawon rayuwa duk ilimin cikin gida na manzan Allah wanda wani bai san an yi ba, ita ta hankaɗo wa duniya shi.
Sai ya zama duk wani abubuwa na cikin gida da manzon Allah ya na ilimi, Allah ya baya baiwar Allah a lokacin yarinya ce ƙarama, shekara ba ta ma kai 16 ba, amma kwakwalwan ya dinga riƙe komai, wankan janaba, wankan haila, hukunce hukunce na abubuwa da yawa. In ka ce in za ka cire hadisan na nawa Aisha a cikin musuluncin nan yanzu, musuluncin ya samu gibi, sai ka dawo da su, wallahi musuluncin zai cika. To sai ya sota, me ya aibu? Babu, ta cancanta. Dama kowace mace halinta ke sa awa a sota ko ya sa a kita. In ya zama kullun kullun sai kin wa mijinki zagi kafa bakwai misali, rashin mutuncin kullun daban, ya za ya soki? A kan wani ɗabi'a aka gina zuciya? San mai kyautatawa da kinwa mai munanawa. To duk mai kyautatawa za a so shi, mai munanawa kuma me dole a ƙi shi. Kuma wannan ƙiyayyen a hankali take zuwa, yau kin yi, gobe kin yi, jibi kin yi, gata kin yi, har abin sai ya zama kin fita daga baki ɗaya. To kuma in kika fita daga ran ɗa namiji kuma shikenan kawai sai dai ku zama haƙuri. An fahimta kuwa? To sai a kula sosai. Duk wanda iya allansa sai aka ce sai ya wanke. Kowa da halin shi yake zama a gidan mijin shi, haka ne? Wa azwajuhu ummahatuhu. Lalle an gane ko matan annabi iyaye ne. Ai hunna fil hurma kal ummahati, a wurin alfarma ana ji da haramcin mu aure su, wallahi daidai take da mama, yanda ba za ka auri mamanka ba za ka auri matan manzon Allah ba. Wa ma kana lakum an tu'udhu rasulullah wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Haramun ne auren matan annabi har abada. Wasu suka ce har wacce ya aura ya saka ma ta haramta, kawai ka hakura ka nemi wata, dan akwai shubha. Ko harrama nikahahunna alaihim, an haramta auren mata ga mumunai ba'dahu bayan annabi, takrimatan lahu, dan karrama sa, wa khususiyya, kuma a keɓance shi, khususiyya kenan. Wa li'annahunna lahu azwajun fil akhirah, kuma su ne matansa a lahira. Ba an kawo mai hoton Aisha ba, aka ce matanka ce a duniya da ina da lahira ka aure ta, kuma ya aure ta. Ba da shi ba ne ma aka yi hujja. Bukhari, Allah ya ji kan Bukhari, a cikin Sahih Bukhari yayi hujja da wannan hadisin, babi da yake bayanin halaccin mutum ya kalli matan da zai aura. Aka ce wani hadisi zaka kawo? Yace gashi an kawo wa annabi hoton Aisha, yawa ya kalla. Kaga istinbadi mai zurfi. Wa qad quri'a, an karanta ma, wa huwa Abul lahum, mene? Wa huwa Abul lahum, tamkar uba yake gare su a wurin mutuntawa da darajitawa. Ina fata kun fahimta. Amma wannan qira'a ce shazza fa, bata inganta ba a matsayin qira'a a ce Abul lahum din. Kun ji ya ce ma kana Muhammadun aba, ruwaya ta kore. Wala yuqra'u bihi al'ana, yanzu ba a karanta wannan qira'an, li mukhalafati al-mushaf, dan ya saba wa al-mushaf al-usmani da aka inganta. Wa qala Allah ta'ala, Allah ya ce ne, wa anzala Allah alayka al-kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka. Allah ya sokar maka da Qur'ani da hadisi, ya sanar da kai abin da baka sani ba. Kai falalan Allah kanka fa na da yawa. Wannan ma ai daraja ne. Kila an ce fadluhu al-azim bin nubuwa, babban fadlan da Allah ya mai annabta. Wa kila wasu suka ce bima sabaka lahu fil azal, abin da ya gabata na darajar annabi tun a asalin halitta. Wa ashara al-wasiti, wasiti yayi ishara ila anna isharatun ila ihtimal ar-ru'ya, cewa zai ma iya yiwa annabi ya ga Allah. To wannan fadlullahi alayka azima shine ganin sa, allati lam yahtamilha Musa, wanda Musa ya kasa jure mawa. Ai kun san Annabi Musa da ya nemi ganin Allah, ai bai iya jure ma abun ba. Yace lan tarani walakin inzur ilal jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa. To ai kun gani Annabi Musa ya ce ya Allah ina so in ganka. Sai ya ce anya kuwa gani na anya, amma ga dutse can, hasken Allah zai bayyana a dutsen, ka je idan ka iya jure ma hasken to shikenan. Da hasken Allah ya bayyana, Allah ya tajalli a wannan dutse, me ya faru? Ja'alahu, aka ce sai ya zamto ya sanya shi gari gari, dutsen ya zama gari. Wa kharra Musa sa'iqa, Musa ya faɗi ya suma alaihi salam. To amma wannan abin da Annabi Musa bai iya jurewa ba na ganin Allah, shine annabuwa Muhammad ya iya jurewa a ra'ayin masu ganin cewa ya ga Allah. Ai kun tana sallallahu alaihi ma, Allah ya ji kan alqadi iyad.
Ku duba, yake sallallahu alaihi ma, tsira da amincin Allah ya tabbata ga Annabi Muhammad din da ya iya juriyan ganin Allah, da Annabi Musa wanda bai iya juriyan gani bai faɗi ya suma. Shek, wannan babin ya ƙare insha Allah. Albabu thani, babi na biyu, fi takmilillahi ta'ala lahu almahasina khalqan wa khuluqa, yanda Allah ya kammala wa manzon Allah ɗabi'u kyawawa kuma ya kammala halittarsa, ga kyakkyawan ɗabi'a kuma ga kyawu na halitta. Wa qiranihi jami'al fada'il ad-diniyya, da yanda Allah ya gwama masa dukkan wata falala ta addini wa dunyawiyya da na duniya, fihi a tare da shi, na sakan ajere, daga wannan sai wannan, daga shine na sakan yuwali na zamahu na sakan wa wa'aza. Eh, wani littafi kenan? Zuhudu. A ɗan biyar ko ɗan goma. Ilim, ka sani, ayyuhal muhib, ya kai abin ƙauna ko ya kai mai ƙauna, to muhibbu ismul fa'il ne ashe. Li hadha an-nabi karim, ga wannan annabi mai daraja sallallahu alaihi wa sallam. Albahithu, ya kai mai bincike, an tafasili jumali qadarihi, game da bayani daki daki na dandazan darajar annabi al'azim mai girma, anna qisal jalali, lalle ɗabi'u na daraja, wal kamal da kamala, fil bashari, a cikin ɗan adam, nau'ani, nau'i biyu ne. Daruri dunyawi, akwai wanda yake dole ne sai mutum ya siffanta da su, kuma iyakansu ina ne? Duniya. Iqtadatuhul jibilla, wanda halitta ta hukunta, wa daruratul hayatid dunya, lalura na rayuwar duniya ta hukunta, kaman ci da sha, fitsari, bayan gida. Wa muktasab dini, akwai kuma wanda yake neman su aka yi albarkan addini, sai mai addinin ne kawai zai same su. Yanzu kamar cin abinci, shan ruwa, bayan gida, fitsari, bacci, sai mai addini. Amma akwai sifofin da wannan addini ne ke ba mutum, kamar gaskiya, amana, haƙuri, juriya, imani. Wa huwa ma yuhmadu fa'iluhu, to na biyun nan shine ake yaban mai shi. Wa yuqarribu ila Allah ta'ala zulfa, kuma shi ke ƙara mutum kusanci zuwa ga Allah. Na biyun ba na farkon ba, dan wancan na farkon da kai da arna ma kun yi tarayya, ba ma arna ba, da kai da dabbobi ma za ku yi tarayya. Kana ci, dabba ma tana ci, kana bayan gida, dabba ma tana bayan gida. Kaga wannan ba wani daraja. Amma imani sai kai, dabba ba za ta yi imani ba. Imani sai wanda Allah ya zaba. To anan ne ake samun bambanci daraja. Thumma hiya ala fannaini, abin fanni biyu ne aidan. Minha, daga ciki, ma ya takhallasu li ahad alwasfain, wa minha ma yatamazaju wa yatadakhal. Akwai wanda yake wato ainihin siffa ne guda ɗaya kawai, ya takhallasu li ahad alwasfain, ya tsantsanta da siffa ɗaya. Wa minha, daga ciki, ma yatamazaju wa yatadakhalu, akwai wanda kuma suna shiga cikin juna, ya tamazal kuma suna ƙulla aure. An fahimci wannan? Kenan akwai siffa nawa? Ɗaya. Akwai siffa nawa? Biyu, ko ma sama da nawa din? Biyu. Fa amma daruri almahad, siffa da take ta halitta ce tsantsa, kuna ji na, kamar bayan gida, fitsari, cin abinci, numfashi. Fa ma laysa limar'i fihi ikhtiyarun wala iktisab, wannan dan adam bai da wani zabi, ba kuma shi ya nema ba, dama halitta ne, dole yayi. Mithlu ma kana fi jibillati, kama abin da halitta ne, min kamali khilqatihi, kaman kamalan halitta, irin halittan da Allah ya wa annabi, wa jamali surati, da kyawun surarsa, wa quwwati aqli, da ƙarfin hankalinsa, wa sihhati fami, da ingancin fahimtarsa, wa fasahati lisani, da fasahan harshensa, wa quwwati hawasihi, da ƙarfin five sense organs ɗinsa. In aka ce sense organs, ina nufin abubuwan da da su ne mutum ke ji a jika, kaman ido da shi kake gani, kunne da shi kake ji, harshe da shi kake ɗanɗanawa, hanci da shi kake jin wari, fata da shi kake jin wani zafi ko sanyi ko su ne ake cewa hawas. Wa azaihi, da gabbai, wa atidali harakatihi, da daidaituwan motsinsa, wa sharafi da sabi, da kuma darajar dangantakansa, wa izzati qaumi, da buwayan al'ummarsa, cewa mutane ne masu girma, wa ƙarami arzi, da karamcin Makka ƙasarsa. Duk wannan halitta ne na Allah, ba shi bane ya zaɓa, ba kuma nema yi ba misali. Wa yulhaqu bihi ma tad'u daruratu hayati ilai, zaka riskar zuwa ga wannan ma abinda wajibin rayuwa ke Dole sai an yi su. Min da za'ihi, kamar abin da yake ci, wa naumihi, da kuma bacci, wa malbasi, irin kaya da yake sawa, wa maskani, irin gida da suka rayu a ciki, wa mankaihi, aure, wa malihi, wa jahihi, dukiya da darajarsa da Allah ya ba su cikin mutanensa. Duka wannan zaka samu tun kafin ma ya zama annabi dama akwai su. Yayi aure tun kafin ya zama annabi, yayi gida tun kafin ya zama annabi, yana da kuɗi tun kafin ya zama annabi, yana bacci. Ba annabta ba ne yasa annabi ya samu wa'annan abubuwan. Ana kiran wannan daruriyatul haya, ad-daruri al-mahad. Wannan ko su ba su ba ne annabi ya zo ya koyar da mu. Sai dai in ya zo da wasu ka'idojin yadda ake bacci ko cin abinci ko sa kaya, sai mu riƙe wannan ka'idojin, amma dama tun kafin a aiko shi ana yin su. Wa qad talhaqu hadhihi al-qisas al-akhirah bil ukhrawiyya. To amma wa'annan ɗabi'un na ƙarshe ƙarshe za su iya kuma ɗamfaruwa da lahira, idza qasada biha taqwa, idan mutum ya yi su da niyyar tsoron Allah, wa ma'unatal badani, da kuma samun taimakawa ganganwa jiki, ala suluki dariqi ha, wurin shiga harkar lahira. In ya ce na ƙarshen, yana nufin kamar cin abinci, sa tufafi, wurin zama, aure. In ka yi su da kyakkyawan niyya, duk da cewa al'ada ne, amma za ka iya samun lada ko. Wa kanat ala hududid darura, duk da cewa sun kasance akan iyakoki na lalurar rayuwa ne, wa qawanin shari'a, da kuma ka'idojin wa shari'a. Kaga sun hada guda nawa kenan? Biyu. Jama'a, an gane? Su ne dama a can ya gaya maka. Bari nan dawo da karatun. Ina ɗabi'un nan da aka yi magana na darura, wanda aka ce su ba neman sa ake a makaranta ba ko Qur'ani ko sunna, dama halitta ne. Sai muka ce akwai wanda yake halittar ne tsantsa, akwai wanda kuma zai iya kulla aure ya tamazaju wa ya tadakhalu. Yanzu kaman bayan gida, fitsari daruri ne tsantsa ko? Amma kaman aure daruri ne, dama ana aure tun kafin annabi ya zo, da ya zo kuma ya ƙara gyaggyara shi, ya zamo daruri kuma a lokaci guda addini. Kaga wannan tamazaja wa tadakhala, ya zama yana can yana nan. So yanzu ba za mu ce a ba za a aure ba, dama al'adar Larabawa ne, tun kafin haihuwar manzon Allah ana aure, shi ma ta hanyar auren ma aka same shi, kaza kaza. To aure ba wani abu ne da annabi ya zo da shi na addini. A'a, akwai aure tuntuni, gaskiya ne, amma da annabin ya zo kuma ya karfafe shi. To saboda haka wannan yana da fuska nawa kenan? Daruri na rayuwa, kuma zai iya gyara maka lahirar, ya zama aure sunna ne yanzu. Ya fita da kyau? Ku je. To kamar yadda kuma akwai abin da da ba a yi, waye ya zo da shi? Manzon Allah ne ya zo da shi na addini. Kamar sallah, ba za ka ce dama al'ada ba ce, akwai ta, annabi ya zo ne ya inganta ta. Kamar aure, a ita sallah waye kawo ta? Zakka waye kawo ta? Azumi waye kawo shi? Duk wannan kaga ba al'ada ba ne, addini ne tsantsa. Ba wai annabi ya samu ana yi ba ne na al'ada. Ya yi kyau. Wa qad talhaqu, ko na wuce shi ma nan ne? Wa amma al-muktasaba zan yi al-ukhrawiyya. To mu dawo zuwa ga ɗabi'u da halaye wanda yake neman su ake a samu, kuma suna da alaka da inganta lahirar. Fasairul akhlaqil aliyya, ana maka magana sauran ɗabi'u ne madaukaka, wal adab, da ladubba a shar'iyya na shari'a, min addini, na addini. Kaga addini yanzu al'ada ne, dole ka koye shi ko? Wal ilmu, ilmi, hilm, haƙuri, ko kace juriya, was sabr shine haƙurin, wa shukr, godiya, wal adl, adalci, wa zuhud, gudun duniya. Duk wannan al'ada ne ko addini? A wa tawadu, kankan da kai, wal afu, afwa, wal iffa, kamun kai. Kamewa a nan, kar ka ci dukiyar da ba naka ba, kuma kar ka yi alaka da matan da ba matanka ba. Wal jud, kyauta ko, wal shaja'a, jarumta, wal haya, kunya, al haya'u, wal muru'ati, mutunci, wasam, da rashin surutu. Rashin surutu a cikin abin da bai da kai shiru. Kana wurin, amma in ka ji kawai abin da ake faɗi ba alheri ba ne, kai shiru. Wattuƙuda, da bin komai sannuwa a hankali, shine tsanaki in ji Bahaushe. Wa nace tsanaki? Wasu a wasu nusak za ku ga tawaddud, ko akwai masu tawaddud. To in an rubuta maka tawaddud a littafin ka, shine nuna ƙaunan juna. Attu'uda kuma da hamza shine tsanaki, bin komai sannuwa sannan a hankali. In ci gaba. To duk wa'annan kaga ɗabi'u ne da koyan su ake a ilimin addinin musulunci a abin. Wal waqar, kaga natsuwa kenan ko? War rahama, tausayi, Wa husnul adab, da kyakkyawan tarbiyya, wal mu'ashara, da kyakkyawan zamantakewa, wa akhawatiha, da dai ƴan uwansu, ai suna da yawa. Wannan misali ne. Wa hiya allati, ana jina ko, jima'uha husnul khuluq, su ne wanda in ka tattaro su za su baka kyawawan ɗabi'a. Kalmar jima'a kamar total ke, idan ka tattaro su baki ɗaya shine zai baka kyawawan ɗabi'a. Nan misali aka bayar. Wa qad yakunu min hadhihi al-akhlaq, to daga cikin ɗabi'un nan ma huwa fil gariza, akwai wanda ɗabi'a ne na halitta, wa aslil jibilla, asalin halitta li ba'din nasu, ga wayansu daga cikin mutane. Haka ne malam, abubuwan da aka faɗa, haƙuri, juriya da sauransu, kaga dai addini ne su, amma kuma an yi sa'a akwai wanda kuma halittansa ne dama, sai aka yi sa'a kuma addini ya zo da shi, kaga ya gode ma Allah wannan. To shi kuma kala biyu ne, akwai wanda yake musulmi ne, akwai wanda yake kafiri ne. To idan musulmi ne ke da haƙuri dama a ɗabi'ansa, mutum tun da aka haife shi mutum ne mai haƙuri, tun kafin ma a fara jami'a aya ko hadisi akan haƙuri, dama ya Allah ya halicce shi mutum ne mai haƙuri. To kaga yana da lada saboda yanzu yana yin haƙurin ne a matsayin ibada, ba dan al'ada ba, ba wai kawai dan halittarsa ba ne. Akwai kuma arne mai haƙuri, ko babu su? Arne ne amma yana da haƙuri, to shi kuma yana yi ne a matsayin wa al'ada, halitta. To shi shine bai da lada saboda bai da imani. To shine malam ya rabe su a nan. So duk yanda za ka ga kirkin kafiri bai da lada a wurin Allah saboda bai da imani. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Allah ya kyauta. To a dan daura me ya ce? Wa ba'duhu wa ba'duhum, ko sashen su la takunu fihi, bai da ɗabi'an, fa yaktasibu, sai ka nema. Kun gane yadda yake karatu? Kaga wancan da dama Allah ya halice shi da haƙuri, kaga ya huta dama, kuma gashi Allah yana son haƙuri, kaga shikenan shi cikin sauƙi ya samu rahama. To akwai wanda yake masifaffe ne, mafadaci, shi kuma yanzu aiki ya gaishe sai yawa, sai ya koya. Shi yasa yake innama la ilmu bit ta'allum wal hilmu bit ta'allum. Hadisi ne, ilimi sai ka koya, ilimi sai ka koya, juriya da haƙuri shi ma sai ka koya, dan ba dole ba ne ya zama an halitte ka da shi. To shine malai ya ce a nan sai ka je ka nema kai haƙuri. Walakin nahu la budda an yakuna fihi min usuliha fi asl jibilla, sai dai ko da ba halitte ka da abun ba, to tare da kai akwai asalin ɗabi'a, shu'uba, akwai wani reshe. Shi yasa da ka fara koya to za ka iya zama mai haka din. In ka ga mutum kamar masifaffe bai da haƙuri, to a tare da shi akwai asalin saiwa na haƙuri. Da a ce babu kwata-kwata, wallahi koya koya ba zai ba. To akwai saiwa na haƙurin. Kun gane saiwa? Kamar tushen da Allah ya shuka a cikin zuciyar shi. To da ya fara koya, ya fara koya, sai saiwar ta fara girma, yana ba ta ruwa kenan. To kafin ka ce sai ya zama mai haƙuri. Ce kai ne ka zama haka? Ce wallahi ni ne. Kaga ya canza baki ɗaya, dama asalin abin na tarawa da shi, zai tarbiyyance shi ne kawai yanzu sai ya zama abin ya girma. Karatun da mala yake kamawa sanubayyinuhu insha Allah, kamar yadda za a yi bayani. Wa takunu hadhihi al-akhlaq, wa ina ɗabi'un za su kasance dunyawiyya, na duniya ne, idan lam yurad biha wajhullah, in dai ba a neman yardan Allah. Haƙuri, juriya, wane ne, amana, in baka nemi yardan Allah da su ba, to ba su da amfani a lahira. Wa darul akhirah, kun ji ko? In ba a nemi gidan lahira ba. Walakin naha kullaha mahasinu, sai dai kyawawan abubuwa ne, wa fada'il, fadloli ne, bittifaqi ashabil uqul salima, da ittifaqin ma abota hankali. Wa in ikhtalafu fi mujibi husniha wa tafdiliha, ko da yake ana saɓani menene yasa suka zamto masu kyau, menene yasa suka zamto masu falala, wannan dai wani matsala ne daban, amma dai kowa ya yarda cewa haƙuri abu ne mai wa kyau, gaskiya abu ne mai kyau. Ana bin karatun faslun da Hausa shine fasali. Fi ijtima'i khisalil jalal, tattaro ɗabi'u na girma, wal kamal, da kamala, fi nabiyina, ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idza kanat khisalul kamali wal jalali ma zakarnahu, idan ya zamo ɗabi'u na daraja su ne abin da muka ambata, wa wajadna alwahida minna yashrufu bi wahida minha, kuma mun samu mutum ɗaya ma daga cikin mu na iya daraja saboda ya riko da ƙwaya ɗaya, aw ithnatayn, ko biyu, in ittafaqat lahu fi kulli asrin, in aka yi sa'a suka dace da shi a kowane zamani.
Imma min nasabin, ko dai ta ɓangaren dangantaka, ana jina, au jamal, ko ta ɓangaren kyawu, au quwwa, ko ta ɓangaren ƙarfi, au ilimin, ko ilimi, au hilmin, ko haƙuri, au shaja'a, ko jarumta, au samaha, ko yafiya da kau da kai, hatta ya azuma qadaru, har kaga darajar mutum ya girma saboda ya riko da ɗabi'a ɗaya ko ɗabi'a nawa. Wa yudrabu bismihi amsal, ana buga mawa misali da sunansa. Wato Allah ya jikan alƙariyar manyan malaman nan suna da hangen ne sosai. A nan kaga fa abin da yake nuna mana, in ka kalli ɗabi'un da muka ce annabi na da su, akwai fa wanda ƙwaya ɗaya kawai ya samu, amma duk duniya sai a ji shi. Ko malam yanzu dan Allah Buhari mai mutuwa, malam Buhari mai rasuwa, tsohon shugaban ƙasa, da mai kawai ake yaban shi? Gaskiya fa ake cewa shi ma kafin ya hau mulki, bayan ya hau wasu suka dinga zagin shi ma, amma dai wasu har gobe suna nan suna mai kallon eh hayyo din da mai gaskiya ne. To ka duba gaskiya ce kadai ita ce za ka siffanta Buhari da ita, dan kai kanka ba za ka ce mutum ba ne mai haƙuri, a ɗabi'a za ga alama yana da faɗa, ko ba haka ba? Ba za ka ce wai mutum ba ne wanda yake mai ko kiyaye sallah akan lokaci ko kaza, dan baka ma gani ba dai kai dai abin da ya bayyana gare ka ana cewa mutum ne mai gaskiya gaskiya gaskiya, ko da yana da wasu ɗabi'un da sun ɓoyu, Allahu a'lam, amma dai me yafi shahara. Amma ku duba yadda Allah ya sa ma mutane duka wa, saboda ɗabi'a ƙwaya ɗaya cikin ɗabi'un manzon Allah sama da dubu. To in an so Buhari kawai saboda mai gaskiya ne kaɗai, gaskiya ta sa ko, to ina ga annabi da yake da guda dubun duka. Annabi ga gaskiyan, ga amanan, ga haƙurin, ga juriyan, ga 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 ga. Ke yasa dole ƙaunar manzon Allah ta cancanta sama da na kowa. Ya fita ko? So malam alƙadi ya ce za ka ga mutum ƙwaya ɗaya kawai ya samu ko ƙwaya nawa? Biyu, amma ai tawa yabansa. Mu koma Sardauna. Shi kuma Sardauna a abin da ya shahara abu nawa yake da shi? A abin da ya bayyana adalci, adalci, ko ba haka ba? Sai gaskiya, yana da gaskiya, yana da adalci. In ka so ka ƙara, yana da kishin al'ummarsa. Abubuwan nan guda uku da su ne duk masu yaban Sardauna za ka ga sai sun faɗa adalci. To annabi na da kishin al'ummar nashi, na da adalcin, na da na da na da na da duka. To amma Sardauna na daga cikin wanda har gobe har jibi shi ba a zagin shi, ko ban tunanin za a zage shi sai ran da mutanen banza suka zo. Amma in dai masu hankali ne, abubuwan da ya fantsama mana na alheri bayan da za a zage shi. Masallatan juma'a ga sunan kala kala, jami'o'i ga sunan kala kala, bal ma duk wa'annan manyan jami'o'i na arewa ana ganin asalin su daga ABU ne wanda yayi. Dubi NDE, duk Sardauna ne NDE. To za ka samu irin wa'annan suna nan da yawa, sai ga mutum biyu kawai ya samu ko ƙwaya ɗaya. To shi manzan Allah ya tattara su bakiwa. Kuma fa daga inda za mu je yanzu, inda za mu karanta yanzu, za ku ji yadda za a yi ta kawo su, wanda wani ƙwaya nawa ya samu kawai ya zama mai daraja. To annabin da ya same su duka min babiwa aula ya zama mai daraja. In kun shirya jin wannan kawai ku sa kai, za ku ga inda yake cewa wani zai samu daraja da guda ɗaya ko guda biyu, sai ya ce min nasabin, kaman dangantaka, dangantakansa ne kawai ya sa ya daraja. To manzan Allah kuma nashi ya fi nashi, dan shi annabi shek tun daga babansa da ya haife sa da mamarsa har zuwa annabi Adam ba inda aka yi haɗuwan zina, da kansa ya faɗa. Kai kana da wannan tabbacin cewa tun daga babanka da mamanka ai tracing lineage ɗinka back ba za a taɓa samun haɗuwan zina ba har annabi Adam? To kai ka ma san kakanninka zuwa annabi Adam ɗin ne, waye baka wannan tabbacin? Amma shi annabi Allah ya masa wahayi kuma ya faɗa. Kaga ta ɓangaren dangantaka mutum na iya yin daraja, to amma duk darajarka ta ɓangaren dangantaka annabi ya fi ka mai daraja. To haka za a ta fahimta. Jamal in kyau ne ya fi ka, kuwa in ƙarfi ne ya fi ka, in ilimi ne, in hilmu ne juriya ya fi ka, in shaja'a jarumta ne ya fi ka, ausama in yafiya ne ya fi ka, hatta ya azuma qadruhu, har kaga kuma mutum darajar shi ta girma a wurin mutane saboda siffa nawa? Daya. Wa yudraba bismihi al-amsal, ana buga misali da shi a ko ina. Wa yataqarraru lahu bil wasfi bidhalika fil qulubi athara, har sai kaga tasirin shi ya tabbata a cikin zukata saboda an siffanta shi da haka. Wa azuma, kaga ana ganin girman sa. Wa huwa mundu usurin kawalin. An gane wannan ko? Gashi kuma an yi shi ne tun wa'insu zamuna da suka riga suka wuce.
Ramamun bawal, an gane wannan ko? Wato ramam sun riga sun zama mai ake cewa riddigaggu, sun riddige. Bawal sun rube. In ka ce bawal daga bali, bali abin da ya tsufa, amma ba a daina labarinsu ba. Ba yanzu na ba da misalin Sardauna ba. Sardauna in ma ana zama gari, ai yanzu ya fara zama gari a kabarinsa, ko ba haka ba? Tunda an daɗe yayi. Wanda aka haife su ma zamanin sa yanzu sun yi furfura. Malama ya ce ba su ko? To fa ma zannuka, me kake tsammani bi azimi qadri, da girman darajar manijita ma'at fihi kullu hadhihi al-qisal, ga karatun wanda shi kuma ya tattara su baki ɗaya, ila ma la ya'khudhu addun, zuwa ga abin da irge baya iya irga su. Shi annabi Allah kaɗai san ɗabi'unsa guda nawa ne. Kai ka samu ƙwaya ɗaya ana ta labarin ka a gari, to shi ya samu duka. Wa ya kamata a yi labari? Shi. Wala yu'abbiru anhu maqalun, ba wani magana da zai iya bayanin sifofin annabi. Wala yunalu bi kasbin, ba iya neman su, duk neman ka sai dai ka ba su. Duk ba an sami islamiyya ba, mun je neman ɗabi'u kyawawa, to mun cin mai ba mu cin mai ba, amma duk an samu je mu koyo su a makarantu, kuma mun je mun koyo, amma mun kasa cin mushi. Har yanzu muna kan koya ne, amma har yanzu ba a cimma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Haka ba ne? Wala hila, ba ka da wani wayau, illa bi taqsisil kabir al muta'al, sai dai kawai an gane ka yadda ka itirafi da keɓancewan alkabir babba, almuta'al mai daraja maɗaukaki, min fadilatin nubuwa. Na ɗaya, Allah ya fifita shi da annabta, mun fara irga su kenan, ku riƙe. Wal risala, ga manzanci, wannan duka Allah ne ya masa fa, Allah ne ya masa, wanda kai bai maka ba. Wal kulla, Allah ya zaɓe shi a matsayin kalili badadi. In ka ce badadi Hausa ne, ba daɗi, wanda duk daɗin duniya wa ake ba? Kamar yaro ne ƙarami a gidanka, haka ne? Duk in ka ga abu mai ban sha'awa za ka siyo mawa shi. To shi ɗan lelan annabi a Allah shine annabi ba daɗi, duk wani daɗin duniya shi ake wa ba. Wal mahabba, ga soyayya da yake mai. Wal istifa, ga zaɓinsa da yayi. Wal isra, yayi isra'i da shi zuwa sama. Wal ru'ya, wasu malamai sun ce ya ma ga Allah. Wal qurb, ya je kusa da Allah. Wal dunu, ya je kusa da Allah, duka ɗaya ne. Allah ya kusa da shi zuwa gare sa. Wal wahayi, an mai wahayi, kai amma. Wa shafa'a, ga shafa'atul uzma, kai kana da ita. Wal wasila, yana da wani wasila, gida ne. Wal fadila, da fadila shi ma daraja ce, ba su dace da kowa ba sai wani bawa ɗaya daga cikin bayin Allah, ya ce ina fatan ni ne. Wa daraja ar-rafi'a, ga daraja madaukakiya. Wal maqam al mahmud, shine a shafa'atul uzma, al maqam al mahmud, wa ba'asu maqaman shafa'atul uzma, inda annabi zai roki Allah ya ceto. Wal buraq, shi aka yi makyautan wannan dabban wacce akan ta aka yi isra'i, kun tuna? Wal mi'raj, an yi mi'raji da shi zuwa sama. Can isra'i tafiya zuwa Baitul Maqdis, mi'raji zuwa sama, an tuna? Sai a ce al isra'u wal mi'raj. Wal ba'th ila al ahmar wal aswad, Allah ya aiko shi zuwa ga fararen fata, bakaken fata da wankan tarwada. Was sala bil anbiya, ya ma annabawa sallah, kai ka taba musu? Ka taba ma annabawa limanci? Wa shahada bainal anbiya'i wal umam, shi zai yi shaida ga annabawa da kowace al'umma a ran lahira. Wa siyadati walidi Adam, shine jagoran banu Adama. Wal wa'il hamdi, shi ke da tuta ta yabo da zai daga, kowa na ƙarƙashin wannan tutan har da annabawa. Wal bishara, ga bishara da yake da gidan aljanna. Wan nizara, ga gargaɗi da yake kada a shiga wuta. Wal makana, ga matsayi inda dil arshi, a wurin Allah ma abocin al'arshi. Wa da'a, ga da'a da yake wa Allah samma, ko kuma da'a da ake masa samma a can sama. In ka ɗauki cewa wannan taso kan annabi Muhammad ne, muda'in wanda ake biyayya ne a sama, kuma da mu aka je da shi sama din mun ga masa biyayya, dan ya kwankwasa a buɗe Jibril, aka ce wa Jibril waye ce Jibrilu, tare da kai waye ce Muhammadu, an ce ya zo ne, ya ce ƙwarai, ya ka buɗe da sauri. Haka ne ko ba haka ba? Wal amana, ga amana da aka bashi. Wal hidaya, ga shiryarwa da shiryar. Wa rahmatu lil alamin, shine rahama ga dukkan duniya. Wa ida'ur rida, Allah ya riga ya bashi gamsuwa da yarda, duk abin da yake so shi Allah ke masa. Haka Aisha ma ta faɗa da Allah ya saukar da turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha. A cikin matanka, wannan ayin ta annabi ne fa shi kadai, wacce kaga dama Ka je ɗakinta, in ji Allah, wacce ka ga dama, kana iya jinkirta ta lokaci mai tsawo ba kama yi rabon kwana wa. Shi annabi a haƙƙinsa rabon kwana ba dole ba ne, cikan adalcinsa ne yasa ya zaɓi gare ya rabon kwana. Amma Allah ya ce mai yana da dama ya jinkirta wacce ya ga dama, ya kusanto da wacce ya ga dama cikin matansa. Sai Aisha ta ce, kai wato na ga ma ubangijinka abin da kake so kawai yake ma. Haka ta gaya, ta ce ni na ga ubangijinka ma wato duk inda ka karkata kawai ne yake karkata. To ashe kaga Allah ya ce wala sawfa yu'dika rabbuka, Allah zai baka, zai baka, sai ka ce na gamsu, na gamsu, am okay. To shine rida da aka faɗa, kun ji shi? Wasu'ul, duk abin da ya roka Allah ya bashi. Sai dai akwai hadisin da ya ce ya roki kada Allah ya sa musulmai isu isu su yi ta kashewa juna, suna yakan juna. Allah ya ce ka yi haƙuri, wannan ƙaddara ce, sai ya faru. Yana daga cikin addu'an da ya yi ma Allah, Allah ya ce ya haƙuri, ba za a bashi wannan. Sai yasa kaga tsakanin musulmai da musulmai ana ta samun tataɓurza saboda bambancin aƙida da sauransu. Wannan yana ta faruwa, haka ne ko? Allah ya kyauta. Wal kausar, an bashi kausar. Wa sama'il qaul, shi yana jin zancen Allah, haka ne? Wa itmamin ni'ima, Allah ya cika masa wa ni'ima. Wal afu amma taqaddama, ko kuma idan yayi magana za a saurare shi ne sama'ul qaul. In kun so ku ɗauke shi a haka, wato ka faɗa ana jin ka, za a amsa maka bukatanka. Sai mu je me afuwa, ko an mai afuwa amma taqaddama wa ta'akhkhar, game da laifin da ya gabata ko wanda ya jinkiri. Wa sharhi sadri, Allah ya buɗe kirjinsa. Wa wada'il wizri, Allah ya yafe mai duk wani nauyi da ke kansa. Wa raf'i zikri, Allah ya daga ambatan Annabi Muhammad. Wa izzatin nasri, Allah ya bashi taimako mabuwayi. Wa nuzulis sakina, Allah ya sokar mai da natsuwa. Wa ta'yid bil mala'ika, Allah ya karfafe shi a yaƙe-yaƙe da mala'ika, haka ne? Wa ita'il hikima, Allah ya ba manzon Allah hikima. Wal kitab, an bashi alqur'ani. Was sab'il masani, an bashi ayoyi guda bakwai da ake mimita su, Fatiha ke. Wal qur'anil azim, an bashi alqur'ani mai girma. Wa tazkiyatul umma, haka ne? Shine wanda aka bashi matsayin iya tsarkake al'umman nan, wa yuzakkihim kin. Wa du'a ila Allah, ga kira zuwa gawa, shine addu'a ila Allah, ya roki Allah, Allah ya amsa, kuma yana kira zuwa ga Allah. Wa man ahsana qawlan mimman da'a. Wa salatin lahi ta'ala wal mala'ika, shine Allah ke masalati da mala'iku duka. Wal hukm bainan nasi bima arahu Allah, shine wanda yake hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ya sanar da shi. Wa wada'il isri, shine wanda Allah ta'ala ya sa ya ɗauke wa mutane nauyi. An gane wannan ko? Shari'a sababuwa ba nauyi. Wal aglal, da kukummai. Kukummai shine kata da aka daure mu da su a addinanmu na gargajiya, amma annabi duk ya kwance mu, ga mu nan free. Haka ne? Yanzu matan nan da lokacin jahiliya ne ma ba za ma mu gansu ba, da an kashe su. Ana haihuwa wa mutum yarinya mace ne sai kisa. Ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bi ayumsiku ala hunin am yadsuhu. Ba wanda ke farin ciki a can da yawa mace ba sa yi. Amma ina wannan ɗabi'a yau ta zama tarihi. Duk ga matan nan, wata ma za ta yi shaida babanta ya fi santa akan mayan wanta maza. Albarkar zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wata muhadara da muka yi ran nan a Sabon Kawo akan feminism, maganan rajin kare haƙƙin wa mata da Turawa suka zo da shi, ana nuna mata su zamo tsageru, su yi ma Allah bore. Nake cewa mata ba wanda Allah ya magata irin ku in kun kwatanta yadda kuke a jahiliya era. In an kalli yadda kuke a jahiliya, ni'imar da Allah ya muku tana da yawa. Ke kanki da kayan gado ne, yau kina da gado, haka ne ko ba haka? Amma Turawa suna cewa wai me yasa to aka baki gadon kaɗan? Sai ki ce gara da aka bani kaɗan, ko ya kuma bani ba kwata kwata. Ko sun bata a shari'an tana da kai. Ka taba jin wani gado a shari'an arnan nan America? Mu ne muke da tsarin gado, har a ba matanka, a ba ƴaƴanka mata duka. Kuma wannan ɗan uwai naki namiji da aka ninka masa biyu, sai aka baki ₦1000, shi aka bashi 2000. 2000 nashi kan wa zai kare? Dukan ki zai kare. In aka tashi aure, su a za su yi miki gado da kujera? Za fa ga za ku aurar da kanwan ku fa, kuna ta wahala, duk kun rame, ita tana tana yin lalle, kuna nan kun kusa mutuwa, ba ta da wani damuwa. Ba gaskiya ba ne? To amma kuma yanzu dan Allah ya ce a bashi ninki biyu, Nashin da aka bashi zai ƙare a kanki har ya ƙara nemowa daga waje ya ƙara miki. Kwana nawa ne? To duk sai a ce kuma Allah bore, an same ki ana miki auren dole, aka ce a kina da zaɓi, ba ki da ‘yancin rayuwa ma, aka ce a daina kashe ki ko duka. Har fa akwai suratul nisa'i, suran mata, amma akwai suratul rijali ne? Ba mutuntawa ba ne Allah ya musu. Yanda ake da suratul huɗu, akwai suratul maryam, tana Allah ya yi balance ko ba ya balancing ba? Yanda aka ambaci maza haka aka ambaci wa mata a Qur'ani. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udi'u amala amilin minkum min zakarin, bai bar mata a baya ba. Wa innal muslimina wal muslimati, kaga maza ga mata, wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashiina wal khashiati wal mutasaddiqina, hadde fatan waz zakirina Allah katiran waz zakirati, da mazan da mata, a'adda Allahu lahum maghfiratan. Ina ne Allah ya wulaƙanta mace? Babu, wallahi babu. Zargi ne kawai na ƙarya na banza tura wannan suke yi. Ku bi wancan karatun, mun ɗauko tarihin abin daga tushe da yadda ma ya faro a Turai da sauransu har zuwa inda ya kawo yanzu ake ta zuga matan mu su mana bore, su mana bore, su mana bore, su ma Allah ta waye. Musulunci ya tauye su, musulunci ya zalunce su. An ce an aje su a gida, an aje su a gida, an ce wai su zauna a gida, wa karna fi biyutikunna. Na ji wata yarinya wata tigagga haka a Facebook na ganta ko gele babu, tana wai ashe har yanzu akwai wannan ƙauyanci, a ce wai mata su zauna a gida su tarbiyyan yara. Kai ka zo za ka yi tarbiyyan yaran ka mana. Ikon Allah. Sai mu zo na mu ta ba yara nono ko muna tarbiyyan su daga safe har dare, kowa zai kawo abincin gidan oho. Ka duba wani abu fa. Kuma haka sai ga wai tana da followers, tana da viewers, tana da waye. Wai an wuce lokacin a ce wani ki kai ma miji ruwan wanka. Ai shine asalin feminism da ake magana. Ƙarfi suke ba mata sosai. In aka waye gari yanzu ki fuske shi ya zo ya ce ina kwana lantana, ki amsa ki ce ka tashi lafiya, sannan Allah ma albarka. Allah wai yanzu ta zama ita cewa yawa duk abin da suke nuna musu kenan. Kuma akwai mata masu ɗaukan karatun, musamman 'yan boko, su da za ku ga suna ta magana, amma ce fa girkin nan da ake maza ba fa dole ba ne, it's not a right, it's a privilege. Ba fa right ba ne, wai alfarma ce. Ba right ba ne ki ma mijinki girki ko alfarma ce. To yanda mamanki ta yi babanki alfarman, ci gaba da yi, tunda ai haka muka taso duka iyayenmu suna alfarma ko, to a ci gaba da yi. Amma ƙarya ne ma right ne, saboda a gidan manzon Allah shi ke girki. Ya taɓa zuwa ya ga ana girki har da nama a tukunya, ya buɗe haka ya ga nama, ya nemi wuri, yana ma da uzuri ya zo na saboda yana son nama. An gane, aka kawo abinci ya ga ba nama, waye ya girka? Matan. Ya ga ba nama ya ce yaya na ga kuma ba nama? Aka ce ayya, ai wannan naman sadaka ne aka ba Barira ta kawo, to kai baka cin wa sadaka, shi yasa ba kawo maka naman ba, ita aka ba sadaka, mu kyauta ta ba mu, ina cin kyauta, ku kawo nama. Sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kyauta ta ba mu, ba ta kawo gidan ba ta ba mu kyauta, ce ina cin kyauta, sadaka ce ban ce, ku kawo kyauta. Amma waye girka? To ke yanzu ana gaya miki wai ima mijinki girki wa kaza ba ne, ki kai mai ruwan wanka, ke baiwa ce. Shi kuma da yake zuwa ya wahala ya nemo, shi bawan ne, bai ma fi ki wahala ba ne. Kar ku biye musu wannan campaign din na banza ne, advocacy ne na banza. Maganar gaskiya, ku karanta da za a aure da Nana Fadima. Nana Fadima su Sayyidina Usman su ne iyayen amarya, haka ne? Su suka shiga kasuwar Madina suka siyo mata tukunya da kwanuka da abubuwa da ake kai amarya da shi saboda ta yi mijinta wa. Da Fadima ta je ta kama botan gidan miji, hannunta nan sai da ya kanta, wallahi hadisi tabbatacce. Ta ji labarin an kawo wa annabi wata baiwa ko, ta ce annabi na ji labarin ka samu bayi, a bani guda ɗaya mai aikin wa kenan gida. Annabi da daddare ya zo gidan, ya hau kan gadonta ita da mijinta, ya ce na ji labarin abin da kuke nema, an baku mai aiki. Ya ce Fadima, ta ce na'am, ki ci gaba da bauta a gidan mijinki, kina wa'innan ayyukan, su ne ladanki, su za su baki matsayi.
Ni zan baku dai abin da yafi mai aiki ne in baku. Ita mace ce tana so ce ni dai baba baiwar, saboda ta ƙwalla fare tana son mai taya ta aiki a ina. Sayyidina Ali ya ce na ga za ta kwafsa, sai nake zunguranta, dan baban Annabi Muhammad kine ya ce ba zan gaya miki abin da yafi in baki wani abu mana, ke kina son mai aiki, ni kuma na zo ne in baki abin da yafi alkhairi sama da mai aiki in baki. Tana nema ta ce a bai wadde bai wadde. Ali yake zunguranta, Sayyidina Ali na ke ce muna so ya ba mu abin da yafi baiwa. Sai ya ce to in kun je kwanciya, subhanallahi 33, alhamdulillah 30 da Allahu akbar 34, wannan yafi in baki mai aiki, ki ci gaba da gurza aikin gidan miji. Ya fita ya barta. Asma'u diyar sayyidina wa Abubakar, matan Zubair ibn al-Awwam, har kiwo take zuwa mai da dabbobi. Annabi kuma ya bayanin falalanta da darajanta a wurin Allah saboda wannan abu da take taya mijin. To ina muka samu wannan yanzu mu a ce wai gaba ɗaya mace kawai, wai ma yanda ake ce musu, wai fa cewa aka yi ma ya zo ya dafa ma ya dinga baki a baki. Aba mu ne fa 'yan Najeriya ne, sai kina gani karatun nan zai yiwu? Kar ku zo ku ɗauki wannan karatun, za su kashe muku aure ne. Mazajen ku 'yan Najeriya ne, kun je san waye su. Yau wato yau magana gaskiya kenan, kar su zo su kashe muku aure. Ba ma wai daga dara ba, na gaya muku labarin wanda ana hira ne ake cewa ai soyayya ta hukunta ma ka ɗauki abincin ka bata ba a baki, ce ba ta da hannu ne. To wannan ba ma a maganan cewa fa wai dole ne sai wai ya ma dafa, a ita ta dafa din ta dan kawo irin cikin soyayyar nan ya ce dan ba ta a baki, ko ya ga wani nama haka naman yayi kyau sai ya ce wannan naki ne, ke zaki cinye min wannan. A ya ce ba ta da hannu ne, yana fada. Shine suke gaya muku cewa wai mu je mu nemo, in mun gama nemowa wai mu kawo mu dafa, in mun dafa mu baku a baki. An Najeri zai miki wannan Nijeri? Ku kun san da wasu kuke zo ne, sai akwai ku yi abin da iyayenmu dattawa suka yi a gidajen miji, ku yi bauta a gidan aure, mazan kuma su fita su yi wahala su nemo. An raba ne, division of labor aka yi, kowa da aikin da Allah yawa. Duk wanda ya saki nashi fa gidan aure zai rushe. Wayannan arnan su kuma ba su da matsala, dama duk so suke matan su bar auren. Sai yasa yanzu an samu mata da yawa suna gwammacewa da wahalan gidan aure gara su zauna haka. Kaga tunanin ya fara wa sun manta cewa ibada ne auren, ya zaka ce da ibada gara kar a yi ta? Duk wahalan gidan aure, aure ya fi a zauna haka, ya fi ai auren a jure ma duk ko mai ke gidan auren a jure, ibada ake ba aikin banza ba ne. Yawwa, ba a kwatanta ibada da zaman da ba nawa. Matan aure ladanta a wurin Allah ba a kwatanta ta ma da wacce ba ta da miji ko kaɗan. Ko tsohuwa ce da mijinta ya rasu, ga wata ƙawarta tsohuwa da mijinta bewa, tana mai hidindimu, tana hidiman gidan miji, ladansa a wurin Allah ba ɗaya ba ne. Shi yasa za ga malamai suna cewa ko tsohuwa ce ta samu dama ta yi aure saboda ladan. Balantana ke yanzu matashiya da jini awa duka, sai a dinga nuna musu kawai business ma ya fi auren. Ni in dai zan samu ina business ina samun kuɗi, me zan ci da wani aure? Ana juya ka yanda aka ga dama. Ibada ne mana, kuɗi ya fi ibada. Kuma suna son wa? Suna son auren. In ba a yi ta sunna ba za a je a bi barauniyar wa hanya. Ina da shek muna ambatan ɗabi'un annabi ne da Allah ya keɓance shi da su, wanda muka ce guda ɗaya ma in mutum ya samu ya yi matsayi, amma Allah ya tattara wa. Malam ya ce ba za mu yi irga su ba fa, kawai muna faɗin misalai ne. To wal qasamu bismihi, haka ne nan na tsaya ko an yi rantsuwa da wa? Na dan fadakar ne akan wancan feminism din, ko ba haka ba? Saboda yana ta ƙara ƙarfi, yana ta ƙara ƙarfi. Na gaya muku a kotu a gabana wani lokaci mun yi wani workshop haka a wurin aiki, an zo maganan an je break a ci abinci a dawo a ci gaba. To sai inda ita mace ce haka, sai ta tashi haka ta ɗauko abincin tana ɗan mimmiƙa wa mutane. Ɗaya daga cikin wani dakta ne sai yake ce mata, ke ai biki bani cokali ba. Ta ce in za ka tashi ka ɗauko, ka je ka ɗauko. Sa'a ma ka ci na baka, ni ko a gidana bana baka yi wa mijina abinci. Ta ce abincin ma da na ɗauko take away ka na kawo maka, sa'a ka ce in za ka tashi ka ɗauki cokali ka je ka ɗauko. Kuna mai da mata kaman bayi, ni ko a gidana bana kai wa mijina abinci. Wannan a kunne na a gabana. Na kasa haƙuri, ka san mai da'awa.
Na ce kaza kaza, ce malam Nura kawai kai min shiru kaji. Wallahi nakan yi wata 6 in ya bata min rai ma bana magana da shi. Wata nawa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma suna zaune a gidan. A wuce a wuce, tsabagen feminist, feminist kenan. Kowa ya rayuwar shi, ba neman izinin kan za a fita. To in matan duka suka zama haka, kuma fa a hakan za a haƙura da su, ko ka aura ka yi haƙuri a haka, ko kuma ka fasa auren. To shi yasa campaign ɗin na da hatsari, kuma yana nan a cikin jami'o'i da tertiary institutions, yana nan yana tafiya. Allah ya kyauta. Daga lokacin da kika fara ji ke kin fara gajiya da da'a ga namiji, to wannan tunanin ya fara kama ki. Da kin fara ji a ranki kaman kin gwammace ki zauna ki ci gashin kanki da ce kina ƙarƙashin auren ɗawa, to tunanin nan ya fara miki tasiri biki sani ba. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Wa ijabati da'awati ko da me ma sunan shi? Amsar da'awarsa, wa taklimil jamadat, da yanda kuma annabi ke magana da daskararrun abubuwa. Kar ku manta ya ce dutse na mewa. Ai mun karanta ko? Walwa wal ujum, ujum ko ajma'u, a wata nuska za ku ga ajma'u ko ujum shine dabba. Dabba ba mun yi bayanin wani raƙumi da ya zo yana kuka wurin manzon Allah ba, mun yi bayanin saniya ma da sai magana da manzon Allah, mun yi maganar tsuntsuwa ma, tsuntsuwa da sai magana da manzon Allah, duka ya faru a tarihi. A ina na tsaya ne da Allah? Wa ihya'il mauta, to da rayar da wa kenan matattu, wa isma'is ko summi ko da yanda aka ce wani nama mai guban nan, nama mai guba ya mai magana cewa tare da ni akwai wa guba. Haka yake a naku sinun ne, in sadun ne ya zama isma'is sum, yadda wanda yake wa bebe, kun gane ai, ko kurma ake cewa ko asummu, eh al'asam. Wa nabi ilma'i min bayni asabihi, da yanda ruwa yake wa bubbugowa ta tsakankanin yan yatsun manzon Allah. Wa takfiril qalili, haka ne, da yanda yake maida abinci dan kadan ya zama wa albarka ne. Wan shiqaqil qamari, da yanda Allah ya tsaga mai wata, duk wannan ya tabbata. Wa raddi shamsi, da yanda ya maida rana. Kun san akwai lokacin da rana ta kusa faɗuwa ya ce innaki ma'amura wa inni ma'amur, kamar yanda saka wata ruwaya wasu na hasana cewa umarni Allah ke baki, ni ma shi ya ce ne jihadin, ki tsaya sai na gama kafin ki faɗi. Kai mana kaga ba zai yi ba ko. Wa kalbil ayan, ana ganewa, da kuma canza wa'in ɗaiɗaikun abubuwa, har bishiya an ga ta baro inda take ta dawo kusa da masallacin Annabi don ta dinga jin huduba. Wan nasr bir ru'b, da yanda aka taimake shi ta hanyar sanya wa makiyansa wa tsoro. Wal ittila alal gaibi, da yanda Allah ya tsinkayar da shi akan gaibi, wato ma'ana Allah yana mai wahayi. Wa zil ghamam, da yanda girgije ke mai inuwa. Wa tasbihil hafsa, da yanda tsakuwa tsakuwa suka yi tasbihi a hannunsa. Wa ibra'il alami, da yanda ya warkar da raɗaɗi. Kar ku manta wancan sabon da aka cire maiwa ido, annabi ya maida mai idan, ya ce ya mafi gani da wannan idan. Wal isma minan nasi, da yanda Allah ya bashi kariya daga sharrin wa mutane, ba za su kashe shi ba. Ila ma la yahwihi mahtafilun, ga sunan dai da yawa da yawa zuwa ga abin da ma la yahwihi wa ne muhtafil. An fahimci wannan ko? An gane, mai kulawa ba zai iya tattaro su ba, mai kulawa ma ballantana wanda yake ba mewa, mai kulawa ma ba zai iya tattaro su ba. Kun gane muhtafil? In ka ce muhtafilun shine wanda yake ba da kulawa ga wani abu. Ihtafala bil amri ay itana bihi. Na'am. Wala yuhitu bi ilmihi, ba wanda zai iya kewayewa da sanin sifofin annabi illa mawa, illa manihuhu, sai wanda ya bashi kyautan su. Shine illa manihuhu zalika, sai wanda ya bashi kyautan su. Waye shi? Allah. To Allah ne kadai zai iya ma bayanin sifofin annabi guda nawa ne. Wa mufassiluhu bihi, da wanda kuma mufaddiluhu ne wurin, da wanda ya fifita shi da shi. La ilaha ghairuhu, ba wani abu bauta sai Allah. Ila ma a'adda lahu fi daril akhirah, ka jingina wannan kuma zuwa ga abin da Allah ya tattala masa a gidan lahira, min manazilil karama, na masaukai mai cike da karamci, wa darajatil qudusi, da daraja mai tsarki, wa maratibis sa'ada, da matsayi na rabauta, wal husna, da gidan aljanna, wa ziyada, da ƙari shine ganin Allah, allati taqifu duna al uqul, wanda hankalin mai hankali dole ya tsaya bai kai magaryan tikewansu ba. Wa yaharu duna, an gane ko, Adani halwahamu, kuma duk wani zato da tunani wallahi zai rikice kafin ya kai, an fahimta ko, kusa da inda wa'annan ɗabi'un manzon Allah suke. Duk yadda kake ganin kai mai ƙwaƙwalwa ne, in ka shiga lamarin manzon Allah, kwakwalwanka sai ta kasa gano komai, sai ta rikice, sai ta ɗimauce, sai dai ka gane abin da za a gane kawai ka dawo. Wannan gaban ta fita. Fasulun fasali fi sifatihi al-khilqiyya, haka ne, siffofin annabi, amma nawa yanzu? Na halitta. Tambaya, wanne ya fi muhimmanci cikin biyu, na ɗabi'a ko na halittan? Na'am, dan galibi muna koyi da shi ne cikin siffofi na ɗabi'u, amma halitta wannan ai haka Allah ya halicce shi, haka Allah ya halicce shi. In dai ba wanda yake da fuska biyun nan ba, ya tamazaj ko ya tadakhal, za ka samu cewa yanzu annabi na da gashi hagadan baya, to ni ya za a yi na samu? Ba halitta na ba ne. Yanda yake tafiya halittarsa ne, ba halitta na ba ne, sai dai haƙuri. Amma in kaunan annabin ya sa har kake kwaikwayon sa a cikin irin wannan, ba za ka rasa lada ba, tunda soyayya ce. Amma Allah bai kallafa maka sai ka kwaikwaye shi a ciki ba ko? Abdullahi bin Umar ai sahabi ne da yake kwaikwayon manzon Allah har a cikin abubuwa masu kama da wannan. Yanzu ka ji fitsari, kai fitsari a wani wuri, na ɗauka ɗabi'a ne, ɗabi'a ne. To Ibnu Umar yakan zo wucewa ta wani wuri da annabi ya fitsari a wurin, sai ya jira ya ji fitsarin, sai ya fitsarin. To me yasa yayi wannan? Ko ba a ce ai koyi da shi ba a kai dai, amma ina jin soyayya ce. Da bai san shi da ƙyar zai haka, soyayya ce. In kul ko annabin zai yi magana yakan maimaita sau uku dan awa a riƙe a haddace. Ɗabi'ansa ne, kana idza takallama takallama talatan. Malam ya ƙara faɗin wannan kalma dai ga ta kamar Hausa. In kulta, in ka ce min akramaka Allah, Allah yawa karrama ka, wannan addu'a ce akramaka Allah. La khafa ala al-qat'i. Kaga yanda wannan kalmar akramaka Allah ta shahara a ƙasar Hausa ko? Na nuna maka littafin nan ana yawan karanta shi a ƙasar Hausa. La khafa ala al-qat'i bil jumla, ba wani abin da ya boyu. Ina gaya muku wannan maganan yanke da yaƙini a dunkule, annahu sallallahu alaihi wa sallam, cewa shi manzon Allah a'lan nasi qadaran, yafi kowa girman daraja, wa a'azamuhum mahallan, yafi su girman matsayi, mahalli shine matsayin, wa akramuhum, yafi kowa karamci, wa akmaluhum, yafi kowa kamala, mahasinan, ta ɓangaren kyawawan ɗabi'u, wa fadlan, da falala. Wa qad, an gane ko, wa qad haqiqa, an gane wannan ko, zahabta, ka tafi, fi tafasil qisalil kamali, wurin bayanin ɗabi'u nawa, ɗabi'u na kamala, mazhaban, wani matafiya, jamilan, mai kyau, shawwaqani, wannan matafiyan naka ya sa min shauki, ila an aqifa alaiha, ya kamata in tsaya ni ma in kalle su, min awsafihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, daga siffofin annabi, tafsilan ne, bayanin suwa daki daki. Ana jin wannan ko? Yace to fa alam, ka sani, nawwara Allahu qalbi wa qalbaka, Allah ya haskaka zuciyata da zuciyarka. Kaga a nan ya nuna kamar yana magana da wani, an gane wannan. Yace wa da'afa fi hadha an-nabiyil karim, Allah ya ninninka game da annabin nan, hubbi wa hubbaka, Allah ya ninninka soyayya ta da soyayyarka ga annabi. Annaka kai idza nazarta, in kai dubi abokin karatu, ila khisalil kamali, zuwa ga ɗabi'u na kamala, allati hiya ghairu muktasaba, wanda ba neman su ake ba. Ai kun tuna an kasa ko wanda ake nema, ko wanda kuma ba neman sa ake ba. Wahiya ko wa fi jibillatil khilqa, a halitta na ɗabi'a, ana a halitta, an gane ku, na ɗabi'a, wajadtahu, zaka samu manzon Allah alaihi salatu wassalam ha'izan li jami'iha, ya tattaro baki ɗaya duk wata halitta na kamala annabi na da ita. Ko yana da nakasu ne? Yana da matsalan ji, gani, hankali, duk babu matsala. Muhitan, ya tattaro, ya kewaye, bishatati mahasiniha, da mabambanta kyawawansu. Shatat, inna sa'yakum duna khilafin, ba wani saɓani, baina naqalat al-akhbari, a tsakanin masu kawo hadisai. Lidhalika bal qad balagha ba'daha mablagh al-qat'i, sashen su ma sun kai mataki na ai magana yanke babu shakka. Amma suratu, bari mu koma surar annabi, surar wa jamaluha, da kyawun suran, Wa tanasubu a'da'ihi, da yanda gabansa suka dace, ba dogo zankalkoki ba, ba wada ba, ko ba haka ba? Fi husniha, a wurin kyau. Faqad ja'at al-atharu, ay asarrai, wato hadisai sun zo, as-sahiha, ingantattu, wal mashhura, kuma sun shahara, al-kathira, da yawa, bidalika, suna ƙarin bayani akan wannan. Jama'a, mun ji hadisan suna da yawa, amma yanzu za a fara wa ambatansu. Kun ji? Yace min hadisi wa, akwai wasu a hadisin sayyidina wa Anas bin Malik wa Abi Huraira wal Bara bin Azib wa Aisha wa bin Abi Hala wa Abi Juhaifa wa Jabir bin Samura wa Ummi Ma'bad, kuna jina, wa bin Abbas, wanda duka wayannan hadisan nasu da mun so za a yi ta bayanin waye fitar da shi inda, amma za mu zo duk muka karanta su. Ana jin wannan ko? Yawwa, na ce farko hadisin wa Sayyidina Ali a cikin Jami na Imam Tirmidhi ko? Sai na Anas dan Malik a cikin shi ma dai Bukhari da Muslim. Akwai hadisin Abiwa Abi Huraira, shi ma dai na cikin Sahih Ibn Hibban. Akwai hadisin Baz abin nan Albara bin wa Azib, shi ma yana cikin Bukhari da wa Muslim. Akwai hadisin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, yana cikin shi ma dai Ibn Majah, Tirmidhi da sauransu. Akwai hadisin Hindu Ibn Abi Hala kenan, ana jin wannan ko? Yana nan a cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba. Akwai hadisin Abi Juhaifa, yana Bukhari, yana Muslim. Akwai hadisin Jabir dan Samura, yana Bukhari, yana Tirmidhi. Akwai hadisin Ummu Ma'bad wanda Bagawi ya kawo, an fahimta ko? Da wayansu daga cikin malamai, sa al-Imam Abu Abdullah al-Hakim an-Naisaburi. Akwai hadisin Abdullahi dan Abbas wanda yana cikin Jami na al-Imam Tirmidhi, yana cikin Ash-Shama'il al-Muhammadiyya an Tirmidhi. Akwai hadisin Mu'arrid ibn Mu'ayqib, Mu'arrid ibn wa Mu'ayqib, an gane ko? Wanda hadisin yana cikin wato ainihin Usdul Gaba. Bayan nan akwai hadisin Abu Tufail, Abu wa nace? Abu Tufail, wanda yana Sahihu Muslim. Akwai hadisin Adda ibn Khalid, na tsallake ne shine ko? Adda ibn wa, wanda wannan Al-Haythami ya fitar da shi a cikin Majma'uwa Az-Zawaid. Akwai hadisin wato Khuraim bin Fatik, an gane wannan ko? Wanda yana cikin Musannaf. Akwai hadisin Hakim bin Hizam, an gane wannan ko? Shi ma dai hadisi ne wanda yake yana cikin Majma'u Zawaid na Haisami da Mu'jamu Al-Kabir na Imam Tabarani da sauransu, an gane? Wanda shi a isnadin sa akwai Yaqub ibn Muhammad Al-Hadrami wanda annan da a fasa ko a Az-Zuhri. A haka dai malam ya kawo min annahu sallallahu alaihi wasallama. To kun ga duka da aka faɗe su ko, wayannan sabon da aka faɗa gaba ɗaya, to tambaye ni, me suka yi ruwaya ne? Kun fahimta wuta na? Me suka ruwaito? Ina saƙon da suka ruwaito? To da ya gama haɗa masu gaba ɗaya sai ya ce sun ruwaito cewa kana, to za a fara karatun. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance azharan launi, yana da hasken launi, kyakkyawan launi. Kun riƙe shi? Aja aja, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da bakin ido. Anjala, manzon Allah yana da faɗin ido mai kyau. Kun gane anjal? Faɗin ido mai kyau. Ashkala, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama farin idansa farin ne, bakin kuma bakin ne. Ana ji? To amma kalmar ashkala asali shine ina wannan farin na idan manzon Allah. To a wannan farin akwai dan wani ja kaɗan, wani ɗan ja wanda mutum ya kalli farin idan manzon Allah zai ɗan ga alaman wannan waɗin jan. To har likitoci ma suna son wannan jan a ido. An gane wannan ko? Ahadabal ashfar, ahadabal wa ashfar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wato kaman ka ce zagayayyen gashin gira, gashin shi na gira gashi ne wanda yake an zezara shi haka ya zezaru. An fahimta ko? Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kaga duka wannan siffan sani. Na'am, abu laja, manzon Allah mutum ne mai hasken fuska. Azajja, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato yana da tsawon gashin gira. Kaga an kara dawa tsawon gashin wa gashin giransa na da ɗan tsawo haka, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ci gaba. Aqana, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aqana, kalmar aqana wanda yana wadatuwa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da shi. An fahimta ko? Duk da Yana da ƙarin wasu fassarori wanda Alƙadi Iyad ya kawo su a gaba, idan mun je za mu ji. An fahimta ko? Yawwa. Ina jin aflaja zan yanzu. Aflaja, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai wushirya, mudawwar alwajhi, yana da wato zagayayyar fuska. An fahimce ni? Fuskan shi haka take cycle, amma ba wai cycle ba kamar na abin nan, kamar na kwai haka. An fahimta ko? Mudawwar. Wasi aljabin, yana da yalwan goshi haka. Kafful lihya, yana da cikan gemu sallallahu alaihi wasallama. Tamla usadrahu, gemun shi na cika wurin ƙirjin shi haka. Sawa albadani was sadri, yana da madaidaicin ciki da ƙirji. So cikin manzon Allah da ƙirjinsa ya tafi tare, ba irin mai teɓa ba ne haka da sauransu. In ci gaba ne. Azimal mankibe, yana da faɗin allon kafada, yana da faɗin allon kafada. Ok, na tsallake. Wasi asadri, yana da yalwan ƙirji. To azimal mankibe, yana da faɗin allon kafada. Dakhmal izam, kasusuwan manzon Allah suna da dan kauri, ba raman bai ba ne haka dan findoro, yana da dan kauri sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna tare? Wato Abul adudaini, yana da girman damatsa, damtsi. Wa zira'aini, yana da kuma dan girman zira'i haka. Mutum ne wanda yake wato dan tutturna misali, mai dan kiba haka. An gane wannan ko? Yana da kumari sallallahu alaihi wasallama. Damatsan shi a cike suke, zira'in sa ma a cike suke da nama haka. An gane wa zira'aini ko? Yawa, sallallahu wa wal asafili, yana da kaurin cinyoyi. An gane ko? Da kauri. In ka ce asafil, cinya da wa kenan? Kaurin manzon Allah alaihi salatu wassalam. In ci gaba ne. Rahabal kaffaini, yana da faɗin tafukan hannaye guda biyu, yana da faɗin tafukan hannaye. Wal qadamaini, da kafafuwa guda biyu. Sa'ilalwa atraf, manzon Allah yana da wato ainihin gabbai masu tsawo, gabbai masu tsawo kenan, ba gajere ba ne ba. Anwaral mutajarrid, anwaral wa, yana da hasken inda babu tufafi. Duk inda babu tufafi a jikinsa za a ga ya haske. Saɓaninmu mu galibi inda ba ma sa mai tufafi me yake yi? Baki. Duk inda kake yawan bayyanawa a jikinka, kamar hannunka nan, fuskar ka, za a ga yayi duhu. In ka buɗe cikin jikinka ya fi haske. Shi kuma anwaral mutajarrid, inda yake yawan bayyanawa ma fuska, hannu, haske gare su, ba duhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Daqiqal masruba, wurin nake yi, yana da siririn gashin ƙirji. Masruba shine wannan, ina wannan gashin da ke fito mutum a ƙirji haka na maza, to yana da shi amma siriri haka, daqiq. An gane ko? Rab'atalwa qaddi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai matsakaicin diri ne, mai matsakaicin diri. Rab'atul qaddi, qaddi shine diri, raba'a matsakaici. Araftum? Laysa bit tawil ba'in, ba dogo ba ne zankala koki mai munin tsawo, wala bil qasir al mutaraddidi, manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallama ba wada ba ne. An gane ko? Al mutaraddid, wanda ya kai matakin ƙarshe wurin wadantaka. Al mutawa raddidi, wanda ya kai matakin ƙarshe na me kenan? Na wadantaka, ba haka yake ba. Wa ma'a zalika, amma duk da haka, muna ji na, falam yakun yumashihi ahadun yunsab ila duli, ba wanda zai yi kafada da kafada wurin tafiya da manzon Allah wanda ana danganta shi zuwa ga tsawo, illa qalahu alaihi salatu wassalam, sai kuma manzon Allah an ga ya fi shi tsawon. Ka ji wata mu'jiza. Har na gaya muku cewa duk tsawonka sai ka dinga bin shi a gurguje a gurguje, yana da sauri sauri. Mu je a ina tashi. Rajila sha'ar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da sakakken gashi, ba cukurkudadde ba, sakakke. An gane watsatse ko? Gashin manzon Allah ya zuba, ba a cukurkuɗe yake ba, rajil kenan. Idza iftarra dahikan iftarra an mithli sanal barq, idan manzon Allah alaihi salatu wasallam ya yayi haƙora haka yana dariya, to iftarra za ka ga yayi dariya an mithli sanal barq, yana da misalin hasken walƙiya kenan. Idan manzon Allah yana fara'a yana murmushi, ya ake gani? Za a ga kaman wata, an gane ko? Kaman an yi walƙiya, in dai yana farin ciki, in yana dariya, in yana fara'a sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Zan maimaita wannan gaba ba a tsallake ko? Idza tarra dahikan, idan manzon Allah ya dariya, Iftarra an mithli sanal barki, zaka ga yayi dariya fuskan shi kaman hasken walkiya. Wa an mithli habbil gamami, muna tare da ku. Kuma za a ga wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in yana dariya, zai yi dariya yana mai kama da, an gane ko, wato ainihin sunu, ina kankara mai hasken nan. Wannan ana maka magana hasken haƙoransa ke, hasken haƙoransa kaman kankara, shine habbul gamam. An gane wannan? An san raba wanda in ta yi ƙarfi sai ta zama wa kankara irin sunu ɗin nan fari. To haka haƙoran manzo Allah za gansu farare kal sosai kuwa. Habbul wa kenan. Idza takallama, idan annabi yana magana, ru'iya, za a gan shi kan nuri, yanda ka san haske ne, ya kharuju, yake fitowa, min sanayahu, daga tsakankanin haƙoransa. Haka ne. Ahsanan nasi unukan, ya fi dukkan mutane kyawun wuya. Araftum? Laisa bi abin nan mudaham, manzon Allah alaihi salatu wassalam bai kasance wanda yake mai kumburarren fuska ba. Mudaham, mewa kumburarren fuska, an gane ko? Duk da wasu na cewa mudaham na ɗaukan wai mai mummunan ƙiba. To amma in aka ce kumburi da ƙiba, ai kusan duk suna tafiya tare ko? Eh, bai da kumburarren fuska kenan, ba mutum ba ne mai irin ƙiban nan sosai, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An ji kenan a dunkule, in aka ce mudaham, bai da kumburarren fuska, nawa? Ba mutum ba ne mai wa kumburin jiki, ƙiba sosai. Amma kuma kar ku manta, ba siriri ba ne wanda za a ce ai an muku bayanin sifofin shi dazu, dan matsakaici ne haka, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mutamasikal badani, yana da tsatsauran gangan jiki. Gangan jikin manzon Allah za a gan shi. Akwai tsallake? Okay, kalma ɗaya aka tsallake. Wala mukalsam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba mai tsawon fuska ba ne, mai, an gane, mukal, ko kuma ka ce mukalsam, an gane ko, wato ba mara nama ba ne a fuskansa, ba mara nama ba ne a fuskansa. Kenan mutum ne wanda yake a fuskan shi akwai nama. Shin in fuskar mutum ta ɗan ci ko haka, kyau yake yi ko muni? Kyau ne ko? Idan fuskan kuma ya zamo duk ta faffaɗa, ai alaman ma yunwa ne da damuwa da arabtu. Mu je. Mutamasikal badani, mutum ne wanda yake da kamamman gangan jiki, an gane, tsatsauran gangan jiki. In ka gan shi kawai kamar yayi training haka, jikin shi a tsame yake gam, ba luku-luku ba haka kamar jikin mata. Za ka ji jikin shi alaman dai kamar mutum ne wanda yake yana motsa jini, yana da gabbai ƙarfafa, mutamasik. Arab. Ina na tsaya ne ma? Darban laham, mai sassauƙan nama, kaga bai da kiba sosai ke. Darbawa, eh, kar ka ce dukan nama, a'a, darban laham, mai sassauƙan nama kenan, mutum ne wanda yake kaza. To kaji wannan? To kaga wa'annan siffofi ne wanda suka zo daga hadisan wa'annan bayin Allah. Ka dai ji ta can, ta can, ta can, ta can. Haka ne ko ba haka ba? Allah ya samu dace. Wa qala al-Bara, haka ne? Wa ke magana yanzu? Al-Bara ibn wa? Ibn Azib. To an dawo? To yayi, shukran. An gane ko? Al-Bara ibn Azib yake cewa ma ra'aytu min dhi limmatin, ban taba ganin mutum wanda yake mai gashi ba, fi hullatin hamara, ya sanya asin da asin ja, ahsana min rasulillah, wanda yafi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kyawu. An ji wannan karatun? In karasa fasalin nan ne wai? Mu gama shi kawai ko? To qala Abu Hurairah ko radiyallahu anhu, ma ra'aytu shay'an, ban taba ganin wani abu a duniya, ahsana min rasulillah, wanda yafi manzon Allah kyawu, ka anna shamsa tajri fi wajhihi, kai ka ce rana tana gudana ne a fuskarsa. Kar ku manta mun ce muku fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fuska ce wacce take kewayayya, amma ba kewayawa ba irin na ƙwallo ba, ya fi kama da kewayawa irin na kwai. Ka san akwai cycle, akwai spherical shape ko? To shi yasa ma ai daga cikin fasaran da aka yi wa mukalsam ɗin nan cewa ba mustadirul wajhi ba ne, ba a nufin yana da cycle, cycle fuska haka kaman ƙwallo.
A mai ɗan tsawo haka a kewaye kaman kwai, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Na daga cikin fassarar mukalsam ai ko? Ka anna shamsa, kai ka ce rana, tajri, tana gudana ne, fi wajen a fuskar manzon Allah saboda haske. Wa idza dhahika, in yayi dariya, ya tala'ala'u fil juduri, zaka dinga ganin kyallin dariyansa a katangan da ke kusa da kai. Wani aiki sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga ya zama toci da kawai. Wa qala Jabir ibn Samura nan ne, wa qala lahu rajulun, wani bawan Allah ya ce, kana wajhuhu mithla sayfi. Da Allah tambaya nake yi, wai fuskar manzon Allah fuska ce kaman takobi? Kun gane takobi? Fa qala, ya ce, la, bal mithla shamsi, kaman dai rana, wal qamar, dawa wata, wa kana mustadiran, kuma tana kewaye. Amma na gaya muku wani irin kewayewa muke magana. Shin fuskar mutum ta zama kaman ƙwallo, cycle, shi ya fi kyau, ko ta zama to kaman yanayin ɗan tsawo haka na kwai? Kun gane yayi yawa. Shi yasa manzon Allah da ake cewa mustadir mustadir, ba cycle ake nufi ba irin na faranti ko tire. Ai kan mutum ma ba ma haka yake ba ko ɗan tsawo ne haka. Ummu Ma'bad ta faɗa fi ba'di ma wasafatu bihi, cikin sashen abin da take siffanta annabi da shi, ajmalun nasu min ba'idin, yafi kowa kyau in ka hango shi tun daga ina? Nesa. Wa ahlahu, yafi kowa kyakkyawan ɗabi'a. Wa ahsanuhu min qaribin, kuma yafi kowa kyau in ya matso kusa. Ka san mutane akwai wanda daga nesa yana da kyau, in ya zo kusa bai da kyau, kamar irin haske na turawan su, in kyamara tana nesa da su sun fi kyau. In aka ɗauko bature kusa da kai, ba za ka yi sha'awan fatan shi ba. To shi annabi.